أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا مسلمين maza da mata, yau 29 ga watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 1442, wanda ya dace da 15 ne, dan na waye gari yau ana aiko min da birthday, barkan birthday. 15 ga watan Nuwamba shine ke rubuce cikin haihuwa bisa hasashe. Saboda haka ana ta taya ni murna. Na waye gari da asuba sai na kai ta ganin saƙonni ta bankuna wanda muke da account joint tare da wanda kuma nake da shi ne kadai, suna ta mun barka da birthday. 11 ga watan, 15 ga watan 11 na shekara ta 2020, mun haɗa wannan farfajiya ta garin Kaduna cikin masallacin Rasulul Azam don raya munasabar haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan tawfiki da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, ta yadda mun yi fama da ciwon cutar corona ta yanke mu daga halartar karatuttuka da muka saba yi na watanni. Na ji sai 'yan kwanakin nan aka buɗe makarantu ko jami'o'i ma dai muna fatan gwamnatin tarayya da malaman ƙungiyar malaman jami'a su daidaita dan a buɗe. Yara sun zauna a gida da yawa wanda suke karatuttukan jami'a. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ɗauki darasin da ya kamata mu ɗauka irin wannan cuta wadda ta zo ta dukar da duniya da tattalin arzikin duniya da shugabancin duniya, ta nuna ma duniya bata isa ba. Wanda idan har za a ɗauki darussa, za a ɗauki darussa ne akan cewa Allah subhanahu wata'ala yana da iko akan mu akan komai, kuma zai iya halaka mu da mafi ƙarancin abu, mafi ƙarancin abun da yake yawa iska ma baka ganin shi. Cuta ce kawai Allah ya sako ta wadda ba a san ma na ce Allah ya sako ta ta sabubba. Kun san Allah na ya abu ta sabubba. Ta fito daga Wuhan. Abin da ke da dukka shine ta fito daga, ta sulalo ta fito waje daga ɗakin binciken soji na Wuhan, wanda kuma mallakan Amerika ne a Wuhan din. Shin akwai human factor, ganganci na ɗan adam, ko kuskure ne aka samu? Wannan kuma wani abu ne wanda ba za mu iya ayyana shi ba. Amma dai alal akalla wannan cuta da ahlan wasala, wannan cuta din ta nuna ma duniya ba bakin kuma take ba, kuma cutar ta iya gaya ma duniya cewa za a iya, Allah subhanahu wataala zai iya kama mu at any time. So darussa, insha Allah lokacin da za mu buɗe darussan mu na da muka saba yi, insha Allah za mu yi nazari akan cuta din. A lokacin da ta fara maka a Kano na karatu nan kuma nuna ta iya zama darasi da wani abu wanda zai nuna mana wani abu da ke nuna bayanan Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, cewa kafin bayanan Imam Mahdi yana ɗaya daga cikin abubuwan da babu shakka akai. Wato na farko ruwayoyin ingantattu ne ta wurinmu, na biyu suna cikin alamomin bayanan Imam Mahdi da ba a shakka a kansu, cewa ga gabanin bayanan Imam Mahdi wata cuta za ta zo wanda za ta tafi da kashi 1 bisa ukun duniya, a kashi 2 bisa ukun duniya, a wata ruwayan za ta tafi da kashi 5 bisa bakwai duniya, sulusun duniya, sulusai al'alam zai rage kawai sauran sulusi ɗaya, sai dai reproduction za a yi. Ta wannan cutar ta nuna mana wani abu ne mai sauƙi. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wato ban ce ita ce ba, dan ba ma iya cewa cutar ita ce, amma dai mun san cewa muna gab da lokacin bayanan Imam Mahdi. Saboda haka hujjojin, I mean, alamun alamu suna nuna mana alamun bayanan Imam Mahdi radiyallahu ta'ala. Ala kulli hal, a ga mu dai mun rayu har zuwa yanzu, ba mu san kuma lokacin da za mu wuce ba.
Wanda ba mu ɗauka cewa za mu yi sababin a wannan cutar ba. A ni ma na yi rashin lafiya, wasu sun je gida gashe ni a nan Kaduna kuma da babban sallah bayan sati guda. Cutan kuma mai tsananin gaske, ta yadda numfashi ya abin nan ya tafi, kamshi ya tafi, jin wari ya tafi, jin kamshi ya tafi, kes ya tafi a nan Kaduna. Har sai da na tashi na koma Kano. Ina koma Kano ma numfashi fara tafiya. Amma cikin yaddan Allah kuma sai da yake da kusa sauran shan ruwa, da ma na yi sallama da ɗalibai tun kafin zancen cutar da za mu yi hutu. Na yi sallama, mu roƙi juna gafara, na ce su yafe mana saboda hasashen mutuwa yana nan a any time. Mota transfer daga wani wuri zuwa wani wuri ne, simple and easy. Ta duniya ne da baka santa ba kawai. Kana raye a nan duniya, wasu sharuɗa ke gudanar da ita, zaka koma a nan duniya wanda wasu sharuɗa ke dafi da ita, iyakanta kenan. Wanda zamu rayu da ayyukanmu da su da shi. Mutuwa gaskiya ce, tashi gaskiya ne, zaman gabari gaskiya ne, all this alamul barzahu. Saboda haka nan mun ɗan yi wasiyoyi dai da wane ne, mun ɗan fara jin alamun tafiya, saboda kana ganin bindigogi suna fuskanto ka, kibiyoyi suna fuskanto ka. Kibiyoyi da tun daga makiya kuma suka zama daga abokai. They can kill you simple and easy, saboda irin yadda ake gurɓata tunanin duk wanda yake dan Shi'a ne. An kai ka zama dan Shi'a, kawai ka zama hadafi. Ko ne irin ƙungiya kake a Shi'a, Shi'ancin kawai shi hadari. So wannan yasa muka yi sallama da ɗalibai a lokacin na fara hasashe. Dama can ni na riga na yi makaina kiyamun laila, na yi makaina hukunci. Tun ranar da na zama shi a na dawo ƙasar nan, na ga yadda tarkibin ƙasar nan yake, nace to na yanke makaina hukuncin kisa. Duk wanda zai zartar ya zo zartar, ni na yi makaina hukunci da kai. Ba an huta ba, ba sai an je kotu ba, dan laka kai ne na yi makaina. To Allah kuma ya kai mu gashi wajen shekara 30 yau. Amma dai duk da haka nan hadafofin zaka suna da yawa, kamar yadda Sayyid Fadl Allah ya ji kansa yake faɗa, ana hadafun li akthar min bundiqiya. Kai hadafi ne na tadin kaina ne, hadafi ne ga mafi fuskoki da yawan gaske. So akwai ayar Qur'ani da nake son mu tattauna a wannan majalisin. A ƙarshe insha Allah zan yi ƙoƙari in ga mana zancen karatutukan mu wanda za mu buɗe su, sharɗin buɗe karatuttuka din, sannan da ya ɗabi'an yadda ni zan samu daman zuwa. Kun san jiya ba yau ba ne, a shekaru sun ƙara, ƙarfi ya ƙara raguwa. Duk da haka ina gaya muku cewa kusan shekara 10 muna tare. Bayan da za a abin da yake kai shi a shekara 10 ka sake yin shi da the same energy, ba zai yi kai shi da the same energy ba. Dole za ka je energy ka ya ragu. Sannan kuma a wuri ƙara bubuɗewa ake yi, garuruwa suna ta ƙara buƙatar mu. Yanzu na jin a wannan satin ko sati na sama ma za mu ƙara zuwa mai launching Rasul Azama a wani garin kuma launching gaba da su da yaransu da manyansu da mazansu da matansu sun zo sun shiga Rasul. Wasu su ko wasu ma mazhabobi ba su yi, wasu ka ce mazhabobin Shi'a ba su yi ba, amma dai sun haɗe. Mun ce su haɗe gaba ɗaya da wanda suka taɓa yin Shi'a a wani group ko wani iri, su da kansu suke sa Rasulullah zan fa ga abin da muke da shi, ga abin da za mu iya yi, ga irin fahimtar mu ta dallo a mu, wanda zai iya yi tare da mu bismillah, wanda ba zai iya yi ba sai ce rayuwa ta duniya ba dole ba ne, saboda hanyar neman lahira ake. A je shiga kabari cikin lafiya, a hadu da Allah lafiya. Da zai fahimtar mu ne muke ƙoƙarin mu dabbaka. So zan faɗi wannan a ƙarshe. To sannan kuma zama na yau da gobe ne, yau a nan, gobe a Zaria. Saboda haka nan zai zama to mawdu'an suna da alaka da juna. Ayoyi guda biyu ne nake son tahlilin su, akwai dalilai. Nafiza din da nake son mu fito wannan zaman makin na bana da abin da nake son yanzu in yi magana da ko akai, wundan da nake son mu kalli abubuwa din shine wundan yanayin da musulmi suke fuskanta jefi jefi a Turai na ƙoƙarin kawo muzanci ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda reaction din daban-daban ne. Wani abu da muka za mu isa zuwa natija zuwa gare shi, wannan abun ba yau aka fara shi kuma ba za a daina shi ba, kuma kusan bunƙasa da ci gaba yake, amma duka yana nuna maka alamun rauni ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To menene yake sa irin waɗannan lamura din? Wannan bayanin shi na wannan nafiza din can na fito a das shine zaman mu na farko na Maulidi a duk shekara haka ne, bana ma haka garin su malam. To ta nan na fito. Amma abin da zan yi nan ba shi zan yi a can ba, amma dai tambayan ɗaya ne: wai menene yake sa wayannan mutanen suna ji zamani yana ci gaba, yana ƙara murɗewa, kuma yana ƙara buɗewa, ma'arif da mafahim suna ƙara Sauƙaƙa ga mutane, amma a daidai lokacin kuma sai zamanto kuma wannan ana ƙara ganin cewa wai ɗan adam ya yi wayo, amma kuma a daidai lokacin wai sai kuma abin da ya shafi musulmi ko musulunci ya lalakalla yake tsole ma waɗannan mutanen ido dan me? To idan mun fahimci wannan kamar framework ɗin, to sai mu ga ni abin da zan kalla a nan ba shi kenan ba, amma dai ɗaya daga cikinsu shine attachment da al'ummar musulmi suke da shi da manzon tsira sallallahu ta'ala da attachment, nau'in irtibadi mai ƙarfi wanda yake zaka tarar da cewa lokacin da aka shiga wayewar Turawa, sai addini ya rauni a cikin zukatansu. Suna ƙara samun ci gaban ilimi ne, suna ƙara ƙasa a imaninsu da irtibadinsu da addini, ta yadda yanzu ya zama to capitals na Turawa zaka tafi, tsaraici ba wani abu ne a wurin mata. Yanzu ma fara tashi ne daga wurin mata fara koma gurin maza, tsaraici ya fara koma gurin maza. An fara koya maza su ma su yi fitting. Da mata ne ke fitting kadai ko, to yanzu maza ma sun koma suna fitting. Wani irin fitting sai maza za su yi? Suna ƙoƙari yanzu su ma su yi wani abu wanda za su zamanto sun bayyana tsaraicinsu, ko kuma alal akalla to za ka ga an sa maka wando amma an fitar da ɗan kamfani. Yanzu tsari ce fara kuma saboda karbin duwawun shi yana waje, a kuma kasuwa yake, a titi yake nuna mutane. Mata da gefen nono ne, haka ne. Yanzu a Najeriya ka gani in ka tafi wurin inda Western civilization ya ɗaukaka, haka ne. Wace abinda zaka so ka faɗa halin misali, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, za a raba mana wannan ba, Allah saka da alkhairi. Ga su baban hurras na kai, ahlan wasahlan, mun gode sosai. Za ku tarar da cewa ana samun bunƙasa ne da wayewa da ci gaba, sai kuma a ma'anawiya da addini kuma na ci ba, wanda sai suka ga musulmai ba haka suke ba. Ko musulmi zai fandare, ya san fandara yake, kuma idan ya tashi magana kan addininsa ba zai kau da kai daga wannan fandaran ba. In wasu ku za su zo ba YouTube, za su ga wani tambaya da wani mutum yake a cikin Isra'ila, yana yi ma Yahudawa, Yahudawan bani Isra'ila: "Me yartibaɗin ku da Judaism? Kai Kirista ne ko musulmi?" Ko galibi Yahudawa ne, ba Yahudiya ce. To me alaka ki da Yahudanci? Ba su ma sani ba. Sannan yanzu akwai tambaya ta biyu da yake yi kan Jesus: "Me masani yadda kake da shi ko kike da shi akan Jesus?" Wani mutum daga cikin mutane, ba zance Annabi Musa ba ma, a wani mutum daga cikin mutane wanda kaga su Kiristoci har ma Al'ahadul Qadim ke gare su, Old Testament. Old Testament ɗin nan na Yahudawa ne, haka ne. Bible ya hada guda biyu, ɓangare guda biyu, akwai At-Taura da Injila mu muke cewa. To su sun hada New da Old Testament. Old Testament na Yahudawa ne, dokokin Annabi Musa ala nabi na suna girmama shi kamar yadda muke girmama Annabi Isa da Annabi Musa. Su ba sa girmama Annabi Muhammadu, amma suna girmama Annabi Isa, Annabi Musa. Yahudawa kuma ba sa mutunta Annabi Isa, kwata kwata ba sa mutunta Annabi Isa. Ba su ma yadda annabin Allah ba ne, ba su yadda mai mu'jiza ba ne. Sun ma fi ganin martaban manzon Allah akan Annabi Isa. Annabi Muhammadu ma ya fi daraja a idan su akan Annabi Isa. Yahudu kuma kai keje Yahudun bani Isra'ila. So galibin su ba masu addini ba. Yanzu zan ce aji muna kama rigima da mutanen da ba masu ma addini ba ne din ba ruwan su ma da addini. Addinin Yahudanci ba so nawa kake zuwa wurin bauta? Yace ni ba ruwana da wurin bauta. Wato in ka samu mutum 10, sai ka ga mutum takwas a cikin su ba masa zuwa wurin bauta. Kaga amma musulmi ba haka yake ba. Musulmi ko me zama a duniyar nan, sallah ko yayi ta kuma bai yi ta ba, ya san kuma ya rasa ba Allah. Haka ne ko ba haka ba? To abin da nake son ta faɗa kenan, shi attachment da saƙon Annabi Muhammadu da su musulmi, ko da musulmi ya fandare, ko da musulmi ba ya ɗabbaka dokoki a rayuwarsa na yau da gobe, amma attachment ɗin shi da Annabi Muhammadu da addinin Annabi Muhammadu wani abu ne wanda yake very amazing, wani abu ne mai jan hankali matuƙa. To yana ja musu hankali ba abin da su iya yi. Suna ganin suke da kwamfutoci, suke da kome muke yanzu, kusan komai na nasu ne, tun daga pen har zuwa loudspeaker har zuwa microphone zuwa computer zuwa everything nasu ne. Telephones ɗin mu nasu ne, technology ɗin su ne.
To wai kai ya ba za ka zo ka bi su a tunani ba? Tunani kuma na addini, ga abin da suka ce game da addini. Me yasa kake zama mai zama attached da wannan addinin a ga ba sa so? So mu kuma kaga ba zai yi haka ba. So attachment da manzon Allah, attachment da saƙon annabi, yanda musulmi manzon Allah ya zama juz'in saƙon annabi Muhammadu, kuma ba za su iya raba ba. Ba za ka je za ka shiga musulunci ka ce la ilaha illallah ba, dole ka ce Muhammadu Rasulullah. Kuma Muhammadu Rasulullah na nan ma'ana wurin ɗaukan addinin musulunci da za mu fahimce shi, Qur'ani da sunna ne. Su wane ne ke da Qur'ani da sunna? Da wane ne ke da littafi mai tsarki da sunnan wanda aka aiko? Babu. Littafin ma mai tsarki su suka sa mishi mai tsarki, ruwayoyi ne ba haka ne, ra'ayoyin mutane ne. So kan muke da Qur'ani da sunna. So Qur'ani da sunna nan ga ka'idojin wannan, ga ka'idojin wancan, ga sunan duka rubutattu gunin ban sha'awa. Wannan attachment din shine ba sa so. To wannan attachment din kenan shi mu kuma za mu ringa rayawa a matsayin response na farko. Wannan attachment din shi za mu ringa rayawa sosai, shine raddi fi'ilin mu na farko wanda za mu ringa yi musu. Saboda mene? Saboda dama ba sa sani su ga riko da addinin su, ga manzon Allah na da wannan martaban a idan mu. To mu kuma wannan martaban shi ita za mu ƙara jaddadawa. Shugaban Faransa ya daina tunanin zai gwara kan musulmi, ya ayi wane ne, ai Aisha ta yi kaza, Umar ya yi ma manzon Allah. Kana zancen mu ne na cikin gida, ba shine ya kawo mana ba. Inda ruwayoyin shi ne da ba za mu ɗauka ba. Mu yan shi amma ba za mu ɗauka ba. Zancen gwara kai ka ce za ka gwara kan Shi'a da sunna nan, kamar yan Shi'a da sunna su gwara kan junansu, amma kai in ka fito haɗa kansu za ka yi. Saboda haka ne kaga malaman Shi'a wasu kallon wannan janibin mu gaba ba wani abun sha'awa ba ne. Na mu da muka zama nan a matsayi ana mana surutai, ga yana an fara fitowa da Zokhrov, shugaban Faransa ya fito da shi. Shugaban Faransa Shi'a ne ko sunna ne? Shi ba Shi'a ba ne, shi ba sunna ba ne. In ya da guda ɗaya karɓa, ya karɓi sunna ko kuma ya dawo Shi'a. In yi wannan maganganun lokacin da yake Shi'a sai a kalle shi, amma shi ba Shi'a ba, kai ba sunna ba, nan kuma ka kawo zancen Shi'a sunna kana zan ka gwara kan mutane. A daidai lokacin ka kawo shakku kan manzon Allah, ka ce ma musulmai munafukai, ka ce musulmai munafukai. Ai ba musulman sunna kadai ka ce ma munafukai ba, musulman gaba ɗaya ka ce musu suna ɗaukan matsayi abin nan, matsayi daban-daban. In Aisha ce wani abu ba za su yi zanga-zanga ba sai in Faransa ta yi. Shi abin da yake expecting idan ai ma Aisha zanga-zanga yanda ake ma Faransa. So Aisha a cikin gida take, ai matar manzon Allah ce. Imam Ali alayhi salam da sabanin shi ita ta zo ta jagoran da raƙumunta aka yaƙin Jamal. Na ga muku wannan ko sai sa ake kiran shi harbul Jamal. Da raƙumunta aka yaƙin Jamal, kuma an kashe wajen mutum 20,000 a yaƙin Jamal, wajen mutum 20,000. Ko yanzu ba yaki, ko yaƙin nan na Boko Haram kace aka ce maka mutum 20,000 a fito na fito tsakanin soja da yan Boko Haram ba kara ba da jin an kashe 20,000 soja. Ba inda suke kai hare-hare suna fasa gurare ba, a'a, face to face yaki ba ƙaramin abin nan ba ne. To amma wancan lokacin an kashe 20,000. Saboda haka manzon Allah lokacin da ya ce a dumfari raƙuminta a sare shi, a dumfari tantinta a sare, a kashe raƙumin, a soke raƙumin gaba ɗaya. Aka yi nasara kuwa, aka soke wannan raƙum. Imam Ali alayhi salam sai da ya sa mata suka yi shigan maza, suka zama suna gadin ta tanan, suna gadin ta can, ya sa ta hau da jaba ta wani raƙumin, aka ɗora ta a wani raƙumin. Sannan kuma ya ce a tabbatar an isar da ita lafiya. Sannan ya ce mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujin tabarrujin jahiliyatul ula, ku zauna gidajen ku kar ku fita na jahiliyar farko, yanda ayat Qur'ani ce. Sannan sai waigi musulmi ya ce ita kuma ummul mu'minin ne har yanzu. Ummul mu'minin ce, in ka ce ba ummul mu'minin kana da matsala. Ashe an ce ba ummul mu'minin ba ne. Ya ce wai in ka to kai da ummul mu'minin da ummul mu'minin, to kai da uwarka tana da matsala, ina da what is the problem? Ko da wadda ta fi ne in tana da matsala tsoron shi matsala ba a samun wadda ta fi mutane ta zama tana da matsala. What is the problem? Ya mai firul mar'u min akhihi, zancen lahira muke, ranar lahira kuma kowa na gudu. Ya firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imrin yawma idhin sha'anun yughnihi. Kaza zancen lahira ake ba zancen kana zancen addini ne. Saboda haka nan ummul mu'minin tana nan ummul mu'minina, amma ummul mu'minin nan na haihuwa ne ita din Aisha, yadda zan mu'amala da ita ummul mu'minin Aisha ko ummul mu'minin Hafsa ko Maimuna ko da sauran uwayen mu'minai, zan yi mu'amala da su ne yanda nake mu'amala da wadda ta fi ni? Zan zauna da ita ba hijabiya ne? Saboda ba umuma din Haihuwa ba ne, umuma din rashin aure ne. Da aka ce Ummul mu'minin, ba za ka iya, yanda ba za ka iya auren wanda ta haife ka ba, haka ba za ka iya auren ta ba. Wannan ko kariya ne da martaba, martaba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka shiyar mace da shi ba. Zai iya auren bazawara, wani ya aura ya mutu ya ko ya saki ko wani abu, shi aura, amma ya aura ya bari, to shi kuma ba za a aura ba. In fa aka shiga jan shi shiga kenan. In aka aure shi an aure kenan. Dan haka nan kaga mata guda biyu da ya aura ɗin nan, har lokacin da suka fada tarkon kishin su, irin su wasu ummahatul mu'minin masu kishi wanda suke nan, suka gaya musu ga abin da zaki ce manzon Allah, kaga manzon Allah sakin su yayi, saboda su samu su fita su je su yi auren su. Kaga kuma suka ba maka jin labarin su, iyaka daura akai, ba a binayin auren ba. Guda biyu daga cikin su an daura ba a bina'i ba. Suka ce manzon Allah abin da suka ce masa da umurnin ɗaya daga cikin Ummul mu'minina, ummahatul mu'minin, ɗaya daga cikin su ta gaya masa ga abin da ake ce manzon Allah, tana faɗa manzon Allah ce ya sake ta. Shikenan kuwa ta tafi ta je ta yi wani auren. Amma idan yayi bina'i da ita, to fa shikenan. Da haka wasu ruwayoyi da suke cewa, duk da ban yarda da wannan ruwaya ba, Aisha Ummul mu'minin Aisha lokacin da manzon Allah ya rasu tana da shekara 18, amma kuma da sai ruwayoyin sun yarda da cewa hatta ta bar duniya kuma bata yi aure ba. Kenan kaga tana ya karama a bisa ruwayarsu, kuma ta rasu tana shekara 70 har da motsi. Abu Hurairah mata sallah. Kaga ruwayar su, amma ni a ruwaya ta kaga ai Ummul mu'minin ma ba zaura ma manzo Allah har mata haihu, har ma tana da ɗan sunan shi Zaidu, mai sunan mijinta Jubair bin Mut'im, sahabi ne jalil, amma aure bai ba. Saboda haka sun yi aure ba su wuce shekara ɗaya ba, wala Allah ma ba su shekara ba, da ciki suka rabu, wala Allah ta haihu a gidansu da yaron ya rasu. To sannan kuma ta dare ba ta samu miji ba. Daga baya mahaifinta ya zo roƙi Annabi, don Allah ka zo ka, ya Rasulullah, ni dai ina son haɗa surutaka da kai, kai ne kaɗai zaka iya ma Aisha. Saboda haka ne ya aure ta tana shekara 37, a sorry, ya shekara 30 da wani abu, 28 zuwa 30 da wani abu, ba 37 ba, 28 zuwa 30 da wani abu a lokacin da manzo Allah ya aure ta. Da wayanta ko mu'amalolinta da tasarrufofinta, kai kasan ba tasarrufofin karma yarinya ba. Hadisan da suke cewa ta je da wasan yan tsana, wala Allah ta je da yan tsana, no problem. Amma tana shekara 27 tana wasan yan tsana, ba kuma wasu matan haka suke ko? Saboda haka an wasannin ta dama ita ruwayoyin tarihi da suka nuna na yarantar ta sun nuna ta irin masu zirga-zirga ne da kokowa da maza ma ta buge su. A hauke irin kaka muna da wanda za a hauke ke yanzu ko? To ita lokacin nan a hau sama a yi wannan, a yi duk abin da maza suke ta iya, kuma ta wuce su. Ƙaƙƙarfa ce. Ka gani? To saboda haka nan irin wannan kenan. So mu muna da tarihi mu kuma mun sani. Mun kuma san sabanin mu. Saboda haka muna manajin sabanin mu a cikin gida. Ba sarkin Faransa ne zai fito ko shugaban Faransa shine zai fito ya gwara kan wannan da wannan ba. Ya ɗauki musulmai wawaye ne ba. Da yake tunanin zai iya gwara kanmu haka nan cikin sauƙi mai masa aiki. Kai waye? Mun ga abubuwan da suka yi a ƙasashe daban-daban, su Algeria inda suka yi mulkin mallaka. Yanzu statistic da suke bayyana, wani mutum mai yana ma da nationality na Faransa din, mutumin Algeria ne, yana faɗin cewa a lokacin da Algeria suka yi, Faransa ta yi mulkin mallaka, mutum miliyan 10 ta kashe daga mulkin mallakanta zuwa lokuta daban. Kuma wanda ya fi tsanani ya faɗi sunan garin da shekarar da littattafan da ake faɗa, da kuma za a same su research ɗin nan da za a samu wannan bayanai. Bayan ce bayanan nan sanannen abu ne da ya dinga faɗin abubuwan da Faransa ta aikata da wanda ta yi musu na ta'addanci, Balarabe ne. So wannan attachment din shi zama aikata matakin farko, sannan zan ba da shawarwari kuma a ƙarshe abubuwan da ya kamata mu aikata. Allah yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Da haka na kira shi annabiyul bashir nazir da'i ila Allah sirajul munir. Takaddar ne haka ne mata suna. Annabiyul bashir nazir adda'i ila Allah as-sirajul munir. Aya ce a cikin Alqur'ani, amma kafin nan wannan albashir nazir din, in kaga cewa yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allahu Ma ahada alaihi Allah fasayutihi ajran azima, cikin suratul Fath aya ta 8 zuwa ta 10. To aya ta 9 ta 8 ɗin nan ita ce a ainihin mahallin shahidina, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, da kuma ta 9, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. To wayannan ayoyin guda biyu su ne mahallin shahidina, ba zan shiga zancen mu baya ba, ba babu sa ba ne. Sheikh Makarim Shirazi lokacin da ya fassara wannan aya cikin tafsirul Amsal ya fahimci cewa wannan aya tana zance akan makanatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai daga cikin abin da take nuna wanda shi yake da muhimmanci sosan gaske, matsayin manzon Allah da kuma abin da ya wajaba mutane su aikata a wannan ayar. Allah na cewa, yana cewa a lokacin sulhul Hudaybiyya, a lokacin sulhul Hudaybiyya wasu mutane jahilai ya kira su, sun yi wa manzan Allah i'tirazi da tsananin gaske, sun yi masa i'tirazi, sai suka ga irin sulhun da manzan Allah ya karɓa. Akwai darussa da yawa, musamman a Kaduna nake wannan zancen, akwai darussa da yawa a rayuwar mu duka, akwai darussa da yawa a rayuwar musulmi gaba da nake son ci, akwai darussa da yawa a kuma khususan al'ummar Shi'awa in general, akwai kuma darussa da yawa akan mu da muke wannan majalisun a wannan gari mai albarka, garin Kaduna, masoya Ahlul Bait alaihi salam da suke cike su, akwai darussa da yawa. Itiradi mai tsanani, wannan itiradin normal, wato ina son ce ina ce ba normal ba, usual ne, subnormal amma usual ne. Tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, lokacin imamai mun gani matakan da za su ɗauka ba dole ne kullun ka fahimce shi. Za su ɗauki matakai ne akan in manzon Allah ne akan sasin wahayi, wa ma yantiqu anil hawa, in imamai alaihi salam ne akan asasin ma'asumai salamullahi alaihi, in malamai ne akan asasin malanta, akan asasin nasosi da suka daje sun suka fitar da shi, wanda kuma su suke da haƙƙin su ɗauki wannan da Allah Ubangiji ya ba su wannan dama. Haka ne dama matakai guda uku kenan da ake iya ɗaukan kuɗi. To wannan kudirin da manzon Allah ya ɗauka sai suka kamar an wulaka, kamar wato ya amshi wulakanci, ya amshi tozarci. Ya za'i manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yadda da sharuɗa irin waɗannan a sulhu Hudaybiya. To yake cewa har wasu daga cikin ta'abirorin su, wato wasu daga cikin zantuttuka da irin yadda suke magana, ba su rasa nuna rashin ihtirami ga manzon Allah, rashin mutunta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wasu daga cikin lafazan ya kai ma ba mu muke kan gaskiya ba, ba mu muke kan gaskiya, su suke kan bata ba. To dan menene ba za mu yi kaza ba irin wannan? Ai ba manzon Allah rashin ihtirami. Wasu kalmomin ba za su maimaita ba, Allah bai maimaita su ba, amma zan iya tunawa cikin su a cikin hadisai. In zaka ciro, akwai a Bukhari, akwai a Muslim, akwai a cikin manya wayannan littattafan, za ka ga kudurin da manzon Allah ya ɗauka lokacin da Imam Hassan ya karɓi sulhu da Anakhila da Muawiya ya ilani, har ya yadda ya sauka daga khalifanci, sannan a ya ba Muawiya, amma da sharaɗin Muawiya kada ya kashe yan Shi'a, kada ya kaza, kada ya kaza. A ƙarshe menene ya faru? Wasu sun zo suna gaishe shi, assalamu alayka ya muzillal mu'minin, daga cikin yan Shi'a mabiyansa, assalamu alayka ya muzillal mu'minin, amin jalla tabbata gare ka kai mai wulaƙanta mu'mini, ya wulaƙanta mu'mini. Kuma wannan ba mamaki wasu daga cikin su suna da nasu ajanda da sun so wannan al'amarin ya faru ne. Abinda Imam Hussein, Imam Hassan ya iya bankadowa kenan, kuma ya ɗauki matakin da ya ɗauka wanda ya lalata manufofinsu. Ka ya kawo musu wancan kal, amma ba za su iya fitowa su ce ga manufofinmu na abun duniya ba, dan sun yi niyyar in a yaƙi ne za su iya kashe Muawiya shi, za su iya kashe Muawiya shi, su je su karɓi farashin su. Wasu kuma an yi misleading da su ba sani ba, amma da ya riga an ɗora su kuma sun hau saboda trust da aminci da suke da shi da jihar da ta ɗora su. So suna da trust, suna da yadda, suna da amincewa, hope sun karɓa. So wannan da ya tsananta sai mene wasu tabirorin ba daɗi. Manzon Allah ya aski, ya ce su tashi sai aski, ba su ba, kun sani ta yanda har Ummu Salma sai da ta tashi tana kira manzon Allah, manzon Allah cewa to ni ayi mun askin su gani ko za su tashi. Sai ita ma ta ba manzon Allah shawara, ma Allah ita Ummu Salma, manzon Allah da kanshi ya miƙe na aski, ku tashi ku saurare shi. Sun yi nauyin jiki sosai. Saboda haka nan duk da haka Allah subhanahu wataala sai da ya sako da aya. Don haka waɗannan al'amura ɗin kenan suna ƙara nuna ma al'ummar musulmi matsayi da darajar da martaban annabi wa jalalati qadari.
Wanda shine abin da a kowane zamani ya kamata mu gane. Idan har a yau wasu mutane suna da mulahaza kan maulidin manzo, kuma za mu fito mu challenge ɗinsu kan maulidin manzo, ko su faɗi wasu ruwayoyi wanda za mu fito mu ce wayannan ruwayoyin ba mu yadda da su ba akan haƙƙin manzo, kama ce ruwayar da ta ce yana fitsari a tsaye, ko ruwayar da ta ce wani mutum yana da fifiko a kansa zai ɗauki wani mataki, wani mutum ya ɗauki wani mataki, aya ta zo ta goyi bayan wancan. Wannan ba manzon da muka sani ba ne. Allah ya turo mutum ya ko ambassador ka tura, sannan ka ringa tozarta shi haka nan, ai jama'a, ai ba zai samu mutuncin kai da kake so. Wanda baka yadda a ce la ilaha illallah baka a kadaita ka sai an yadda da manzancin sa, ai ba zai yi kuma ka tozarta. Baccin haka menene yasa manzon Allah bai hange zai ɗauki hukunci ba tare da masaniya ba? Ta yaya zai ɗauki, kamar misali zancen asara din, ta yaya zai ɗauki hukunci ba tare da masaniya? So muna da wasu fassarori dangane da waɗannan, wanda muna ganin cewa hijabul mu'assara, ido wa karena, wanda nake gani kullun ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kes din shi a cikin zukatan wayanda suka yi zamani da shi yayi kasa kaɗan. Wayanda suka zo daga baya sun fi son shi fiye da sun fi fahimtar girmansa da darajarsa, saboda babu wannan hijabin tare da su. Hijabin kana numfashin irin iskar da nake numfashi, ina ganin ka kana gani na. Don haka wannan shine mafi kyau wani abin da zaka ba da uzuri ma wasu tasarrufat na wasu mutane da suka yi zamani da manzon Allah. Shi akwai hijabul mu'asara, akwai hijabin hada zamani, tunda sun hada zamani da manzon Allah, ko ba wace ko ya ce ido wa kare na wanda nake gani kullum. Amma kaga da ya je Madina, ai kaga ansaru yanda suke martaba manzon Allah yafi yanda muhajiruna suke martaba manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ansaru sun fi martaba manzon Allah kan wa? Kan muhajirun. Ala kulli. Don haka aya ta farko ta zo tana magana, tana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Lalle mu muka aiko ka, inna lalle mu ɗin nan. Wannan ya daidai da yanda na fito a wasu shekaru ko a nan ko a wani gurin, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kulli. Kuwa Allah, inna Allah. Ka gani in ka ɗauki mabda'i na tauhidi, mabda'i na wane ne Allah, so kaga shi kanshi darasi ne mai cin gashin kanshi. Kana zancen illallahu kenan ko wurin tabbatar da uluhiyya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mu ne wanda muka aiko ka kai, a nan wurin kai ne mene? Kai ne maf'uli. Haka ne da lamirin mukhadabi. Mu ne fi'ili din, fa'ili din wanda ya aikata aiki Allah. Damir mustatir taqdiruhu nahanu, inna nahanu. So arsalnaka, muka turo ka kai maf'uli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun turo ka kai, mun aiko ka a matsayin shahidan. Bari ku ji abin da Allah subhanahu wataala zai faɗa dangane da manzon Allah. Shahidan, mai shaida, wa mubashiran, mai albishir, wa nadhiran, mai gargaɗi. Haka ne? To wayannan sufofin guda uku, shahidan wa mubashiran wa nadhira, sufofi ne guda uku a waɗanda suka bayyana, su ne suka zama zahiri a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa daga cikin manyan sufofin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da muƙaminsa, kasancewan shi shahidan wa mubashiran wa nadhira. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Menene ma'anar shahid? Wace shaida Allah ke ishara nan? Mai shaida, ma'anar shahid mai shaida. Haka ne? Alfa'ilu da sigar fa'ili, mai aikata shaida. Wace shaida? Ko shakka babu akan abin da jama'a suka tafi da masu tafsiri suka tafi, mu mun tafi akai. Mai shaida ne akan dukkan al'ummar musulmi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zamani da mu da kai, bai zamani da kai ba, shi mai shaida saboda addinin sa aka turo muka bi. Kuma wanda ya kafirce addinin sa ya kafirce, shine annabin da Allah ya turo masa. Lokacin da ya kibi, kaga akwai shari'a tsakanin shi da shi. Mu da muka bi, zai shaida a ranar lahira akan irin biyayyar da muka yi. Wannan yana da ma'ana da yawa ta ɓangare na ɗaya kenan. Fiye da haka, mai shaida ne akan dukkan al'ummu, saboda shine cikakken annabawa. Ta wace hanya ne zai zama mai shaida akan dukkan annabawa? Mai shaida ne akan dukkan annabawa, amin, akan dukkan al'ummu ta hanyar annabawansu. Kowane annabi zai tashi tare da mutanensa, kuma zai shaida akan mutanensa, amma idan ya gama wannan shaidar nasa, sai manzon Allah ya san sai manzon Allah ya shaida akan ta.
Manzon Allah shine zai ma annabawan shaida. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin aya ta 41 ta cikin suratul Nisa'i, lokacin da yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yaya idan muka zo da kowane annabi, bi kulli ummatin, kowace al'umma muka zo mata da mai shaida, wannan mai shaida shine annabin da aka turo mata, haka ne? To saka kai kuma muka zo maka, kai kuma ka zo da kai, waje ina bika ala haula'i, haula'i shuhada shine ƙarshen abin da aka bar a ka'idar Larabci. Abin da aka ambata na ƙarshe shine lamiri yake koma zuwa gare shi a ka'idar Larabci. Idan ya zamanto ba shine ba, to dole sai an yi wata alama wadda za ta nuna ba shi yake nufi ba, haka ne? Waje ina bika ala haula'i, ismul ishara na haula'i, waɗannan su wane ne aka yi maganan su a ƙarshe? Wanda za su yi shaida ga dukkan al'umma. Wane ne zai shaida ga dukkan al'umma, ga kowace al'umma? Annabinta shine zai shaida, ko fiye da annabi ɗaya, ko da annabawa biyu ne, ko uku ne Allah ya turo ba, to sai ya yi shaida ga al'ummarsa. Babu wanda zai tsira face wannan annabin ya yi shaida gare shi. To shi kuma akwai kuma mataki na gaba, matakin na gaba shine manzo Allah ya shaida kansu, haula'i, akan waɗannan masu shaida din, masu shaida akan al'ummansu, manzon Allah shi kuma sai ya zama shine mai shaida akan su. Muna da zama na musamman kan wannan, wace irin shaida, ta yaya shaida za ta kasance, wannan ba bana ba, amma dai in Allah subhanahu wataala ya raya mu har muka kai wani lokaci, to zaka ga za mu yi wannan dangane da wayannan al'ummu. Amma dangane da al'ummar musulmi su kuma yaya manzon Allah zai shaida ga wanda bai gani ba? Mu ɗin nan manzon Allah bai gamu ba, sai ka ce zai shaida ga waɗanda ya gani na zamaninsa. Amma wanda sai ta hanyar imamai ne aka isa zuwa ga saƙonsa, ya riga ya gama nashi aikin, ya gama nashi nauyin, ya bari imamai da nasu aikin, shikenan. Saboda ka alal akalla imaman nan shi zai shaida kansu, amma ba su kuma imamai sai shaida kanmu. A tunda a ƙarƙashin shari'arsa gaba ɗaya suka yi aiki, to manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba kawai a lahira ba, tun a duniya yana shaida kan ayyukan. Wannan shine abin da ya zo a cikin wace sura? Shine abin da ya zo a cikin aya ta 5 cikin suratul Tauba, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qul aymalu, kace ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, lalle Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, haka manzon Allah ma zai ga aikin ku, wal mu'minun, da Ahlul Bait za su ga aikin ku. Mu'minun a nan wurin yana nufin Ahlul Bait alaihi wasallam, ana sufanta su da sufofi daban-daban, ɗaya daga cikin su al-mu'minun, kamar yadda ya zo a wannan aya. Allah zai ga aikin ku, manzon Allah zai ga aikin ku, Ahlul Bait za su ga aikin ku. Saboda haka nan Imam Ar-Rahil Quddisa sirruhu yana faɗi a cikin Jihadul Akbar, yana cewa a kowane dare, a kowane lokaci idan muka gama aiki, ana bujirarwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam aikin kowannen mu, sahifatul amal na kowannen mu manzon Allah na gani a kowace rana. Lokacin da za a rufe wannan sahifa din, to kafin a buɗe wata, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gani. In ya zamanto da'a ne, in ya zamanto kyawawan ayyuka ne, manzon Allah zai farin ciki. In ya zamanto munanan ayyuka ne, manzon Allah zai yi bakin ciki da su. Haka ne? To wannan kun ga kenan masu shaida, manzon Allah ya shaida akan al'ummar sa, ya kuma shaida akan sauran al'ummu. Zaka iya cewa kowane mutum kuma yana da shaidu ko daban-daban a alamul gaib. Tun farko Allah subhanahu wataala yana kallo, shine wanda ya san gaibu, ya san abin da ke fake, alamul gaibu wa shahadatu ko yana kallon dukkan ayyukanmu da niyoyinmu, abin da muka ɓoye a cikin zuciyarmu Allah yana kallo. Bayan sa akwai mala'iku wanda ake umurtan su da kiyaye ayyukanmu da rubuta ayyukanmu, kamar yadda ya zo a aya ta 21 na cikin suratul Qaf, wanda Allah yana cewa ja'at kullu nafsin ma hasa'iqun wa shahid. Kowace rai za ta zo, akwai wanda zai jiyata zuwa ga wurin hisabi da kuma mai shaida. To kaga mala'ikan da ko nan muna da raqibu da atidu ko, wannan yana rubuta mai kyau ne, yana rubuta mara kyau. To saboda haka nan kaga kenan ashe kaga nau'i biyu na nau'i na biyu na masu shaida kenan. Sannan gaban mu ma su ma suna iya zama masu shaida kan ayyukanmu, hatta fatan jikinmu mai shaida ne akan abin da muke aikata. Yawma tashhadu alaihim alsanatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malu. Ranan da Harsunansu da hannayensu da kafafuwansu za su shaida kan abin da suke aikata. An ji Alkur'ani cikin Suratul Nuri a 24. Duk wayannan masu shaida ne, za su shaida akan abubuwan da muka aikata. Da lahira ba wasa ba ne, lahira ba wasa ba ne. A ce duk ko a duniyar nan aka aje maka mai shaida wanda zai shaida akan, bari ba wanda zai shaida akan inda za a hukunta ka ba, a ce akwai wani na leƙen asirinka wanda zai zo ne kawai dinga gaya mata taron nan dan gaba nan da muka yi, kunya zaka ji, kunya zaka ji. To yaya kake gani a ranar lahira? Ita duniyar daban ne, ranar lahira wurinta daban ne. Yau mutubular sarayo, a ranar da ake tunan asiri ne, da aka ake son kullum mai ƙoƙari mu kankare waɗannan miyagun abubuwan tun a duniya, a ya zamanto mun tafi lahira babu suna. A cikin suratul Fussilat za ku tuna a ta 21, a daidai wannan babi inda gabbai suke shaida a jikin mutum, yana cewa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina, suka ce mafatan jikinsu, lokacin kenan fatu din sun yi shaida kenan, suka ce mafatan jikinsu dan mai kuka shaida akan mu? Ba shahidtum lana ba, alaina. Cikin Larabci akwai lana akwai alaina, haka ne? Dan me kuka yi shaida akan mu? Ba kuka yi mana shaida, shaida mai kyau kenan, amma kuka yi shaida akan mu. Qalu an takana Allahu allazi an taka kullu shay, suka ce ai Allah subhanahu wataala ya magana, ya sa mun yi magana wanda kuma shi ke sa komai magana. A tambayan su a nan gurin shine cewa a to ya za a yi fata ta magana? Ya za ke ma fata, fatar jikin mutum a ranar lahira ya za a yi haka ke magana kuma kika zo kina shaida? Ce to ai ko kun yi kuskure ne, ai shi fakin da ke magana ba ku taba ganin baki baya magana ba. Saboda haka ai wannan yana maka ishara ne akan cewa a shi kanshi baki din Allah ne ke sa shi magana. Saboda haka na ranar lahira gaba za ta iya magana, hannu zai iya magana, kafa za ta ce ga abin da naje, hannu zai iya ce ga abin da na ɗauka, kamar yadda harshe da baki zai faɗa kun ba ta da ƙarya ba, ba ta ɗaukan ƙarya ranar lahira. Bar a duniyar nan maza fara gaskiya, mala'ikan mutuwa na zuwa ma mutum to gaskiya kuma za ta bayyana. Daga nan ya zama ya kai haddin duk da aka so ya kai kafin nan na imani. Shedan a ranar lahira cikakken mai imani, kafiri a ranar lahira cikakken mai imani. Yaƙinin da ake sanya isa zuwa gare shi ta yadda zai yi agitating aiki a cikinsa shine zai samu a ranar lahira, zan zai ga natija ne. Sai dai imanin ranar lahira ne bai amfani, imanin duniya ne yake yin amfani, haka ne? To kaga dan uwa, a wayannan yana suna cikin masu shaida. Kaga Allah, mala'ikunsa, bayan na manzon Allah, muna tare kan manzon Allah, shaidan manzon Allah wannan basically shaidar Allah, shaidan mala'iku masu rubuta ayyuka, sannan kuma muka ce shaidan gaban mutum, wato su ma suna shaida ne. To sannan ƙasa ma tana shaida, wato suna cikin jerin masu shaidu kamar yadda zuwa cikin suratul Zalzal ko kuma suratul Zalzala, kamar yadda ake cewa, yana cewa wa man ya'mal misqala menene wa ardun wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa wa ardu menene wa nafsun wa ma sabaita ba idza zalzalat al-ardu zalzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ranan za ta ba da labarin kanta, sannan Ubangiji ne wanda ya mata ilhamar abin da duk abin da muka aikata a doron ƙasa, to ita kuma wannan doron ƙasan za ta yi shaida akan abin da mun taka mun tafi makaranta ka tafi, za ta shaida akan kaje makaranta, haka ne? Gaida mara lafiya kaje, za ta shaida akan kaje gaida mara lafiya. Yin jana'iza kaje, za ta shaida akan kaje jana'iza. Masallaci kaje, za ta shaida kan masallaci kaje. Wa'azi kaje, za ta shaida kan wa'azi ka tafi. Neman abinci kaje, neman halaliya wanda za a ba al'umma, za ka ba iyalinka, za ta shaida kan kai haka nan. Haka nan kuma a gefen hagu kuma duk aikan da ba daidai ba za ta shaida kan in aka taka ta. Masu shaida kan mu ranar lahira ba kaɗan ba ne, masu yawa ne, haka ne? To haka nan a wasu ruwayoyi ma kamar yadda Sheikh Makarim yake faɗa, to zamani ma ɗaya daga cikin shaidu ne, zamani ɗaya daga cikin shaidu ne. Wasu daga cikin hadisai suna faɗa kamar yadda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi aka rawaito daga gare shi yana cewa ma min yawmin yamurru ala bani adam illa qala lahu zalika al-yawm. Babu wata rana da dan adam da za ta wuce ma mutum face wannan ranan ta ce masa ana yawmun jadid, ni sabuwar rana ce, ana alaika shahid, ni mai shaida ne akan ka. Duk abin da zaka aikata a cikina a wannan rana din, to ni kuma zan shaida ranar lahira. Haka ne?
Faf'al fiya khairan wa amal fiya khairan. Dan haka nan yake cewa ƙasa za ta ce, rana za ta ce, yini wato zamani kenan, zai ce ka aikata alkhairi a cikina, ka yi alkhairi a cikina. Ushhidu laka yawmal qiyamah, ta yanda zan maka shaida ranar tashin alqiyama, fa innaka lan tarani ba'da hadha abada, saboda ba za ka ƙara gani na ba bayan yau. Yanzu yau in ta wuce rana ta faɗa an gama a rayuwarka, a rayuwar mu an gare, ba za ta ƙara maimaituwa ba kuma. Haka ne ko ba haka ba? Bal sa'ar da ta gabata ƙarfe ko za ta program ɗazun da na zo, yan uwa sun zo sun tarbe ni, sun karɓi abin hawa na, amin, sun karɓi kaya na, sun shigo min da shi nan wurin, ya wuce, ba za a ƙara ba. Sai kuma shaidan wannan lokacin. Lokacin da ka tako ka zo makaranta ya wuce, ba za a ƙara ba, ba za a ƙara maimaita shi. Kowace rana muna da awa 24. Me kake awa 24? Me nake yi a awa 24? Bacci, cin abinci, sallah. Mun je wurin Tofa, a Bashir Tofa, lokacin ana harkar COVID-19 ɗin nan. To maganganun da yake faɗa, akwai ɗan girman Nasur Kabar Alhaji kansa, Sheikh Aswi ne. Sai yake cewa ya taɓa gaya babansa, yana ba shi labari, ce na taɓa gaya babanka cewa a ranar lahira sai in wuce kai sai an tsaye da kai. Ce Allah gafarta mala. Ya ce mahaifin naka sai hankali shi ya tashi. Ya ce masa ya saboda mai? Ya ce saboda ni ba mutane ba sa biyo bayana. Ya ce ni zan ji da kaina ne. Haka ne wanda ni ma ina da mulahaza a tashin ai shi ma yana da hulɗodin jama'a, harka kuɗi daga wannan makeken gida da masallatai, ai hisabin ba kaɗan ba ne. To amma dai ala kulli hal yana faɗa, ya ce kai ko fayil ɗin duk mutane da ke bayan kan nan sai an dinga ɗaukowa abin da alaƙa ta da su. Mutanen Kaduna rabona da ganin ku yaushe, malam Allah ƙara lafiya, mana Adam ko yaushe rabon mu da haɗuwa ko haɗu ko bayan wannan haɗuwan ba mai za mai hisabi abin da kai can baka nan, abin da na yi baka nan, abin da kai bana nan, me zai sa tambaye ni? Adalci ne ai ba za a yi ba, ko kotun duniya ne ba za a yi mun ba. Haka ne, na'am, ko da waya in an yo to sai an yi maganan wannan waya, wannan ka za a yi. Wannan an samu wannan alaka ta waya. To in gaisuwa aka yi, in wani abu ne wanda yake akwai dan Allah a cikin ba dan Allah a ciki, to duk ba sai ya bayyana tsakanin ni da kai, wannan sai ya faru. So amma muhimmin abu shine yana faɗin cewa wasu an buɗe dukkan wayannan mutanen da suka zo, ya ce sai fuskar shi ta canza. Sai ce amma abu mai daɗi shine kana jagoranci mutane ne da hidimarsu, saboda haka dai hisabun in ya zo zai fa barin ɗinka ne. To shine yake faɗi wani magana da yake faɗi, ya ce sallah ita ta kawo mana tunan amma muka je muka yi sallah asar a masallacin gidansa. Yana cewa ah to sallar minti 5 da ita kace yaudaran kanka, duk sallar kan an hada a cikin 24 hours din gaba da yansa minti nawa ne? Ya kai awa guda? Duk sallolin mu gaba da. Yace to da ita kake zamanin ka tsira? Yace wallahi sai an shiga wuta kuɗa ka. Yace wallahi in dandan sallar nan ne kawai wanda zaka yi ta kana tunane tunane haka nan, ya ce wallahi sai an shiga wuta, sai dai in wasu aikan a gefe. To maganar shi partial yana ishara zuwa ga wannan hakika da cewa ba a tura mu duniya da kawai don iyakan ka zo kai. To ai yi shekaru kafin a wajabta sallah, da me ake? Sannan akwai wasu mutane wanda za su shiga aljanna ranar lahira ba su yi sallah ba, ba su yi sallah ba za su shiga aljanna ranar lahira. Mutumin da ya zo ya imani daga baya fahimci addinin musulunci, ya gane gaskiyar musulunci a lokacin da yake yana gane gaskiyar musulunci kafin ya sallah ya mutu, zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Ya yi sallah? Ta wace sabuna da haka ce ya rashin sallan shi a baya, ayya an riga an kuce, yanzu ya shiga musulunci lokaci ya kure tunda bai sallah ba, da sallah kada ya ka turo masa. No, sallah ita kanta wasila ne, tanha anil fahsha'i wal munkar. Wannan ba sai na muku lacce shi ba saboda ya zo a darussa da yawa. To yake cewa ranaku sai sun yi shaida, shekara sai ta yi shaida. Yau nan shekara 55 da huɗu da biyar a duniya, har tsoro nake ji. Wannan shekara 54 a cikin su alal akalla wajen shekara 40 zan tsaya na karewa. Zan iya karewa wannan shekaru 40 ne? Wata 12 a kowace shekara, kwana 360 da wani abu a kowace shekara, awanni guda nawa ne yake a kowace shekara? Wasu awanni ne wanda nake na Allah subhanahu wataala ne, wannan wasu awanni ne wanda yake na saban Allah ne, wanda yake ma na manta saban Allah na saurin mantawa da shi saboda daɗin shi dan kalilan ne. So.
Wannan ya kamata mai aiki da lahira. Don haka ba wata ranar jami'ar muminina a face tana faɗin haka na yake cewa kuma bayan nan ba za ka ƙara gani na ba. Ya zo a cikin Nuru Sakalai, mujalladi na 5, shafi na 112, fassarar wannan aya. To kenan ba shakka kan cewa da za mu taƙaita da shaidar Allah kaɗai ba da ta wadatar. To amma waɗannan shaidun wanda suka yawaita don a cika hujja ne da ƙarin samar da tasiri na tarbiyya ga shi mutum, ga mutane a duniyar su, su san cewa komai na shaida su, komai na sai ba da haka ba abin da yake boyewa ga Allah subhanahu wa Allah ba buƙatar shaida, ba buƙatar wane ya masa shaida, wane ya masa shaida, ba buƙatar Allah. To amma saboda tasiri na tarbiyya da kuma sanin cewa Allah subhanahu wataala yana bibiyar mu akan komai, shine yake haifar mana da wannan. A ko ta halin kaka Alqur'ani ya zo ya faɗi waɗannan sufofi na shaida da albishir da inzari, waɗanda su ne manya-manyan sufofin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, don su zamanto muqaddima akan abin da zai zo bayansa. To zancen shahidan wa nadhiran, wala Allah shagube zan yi akan su ko a nan gaba ko kuma a Zariya gobe insha Allah. To amma akwai aya ta gaba wanda ita ce ainihin lubbin mawdu'in mu. Aya ta gaba wadda take faɗin cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Kaga aya ta 9 kenan cikin suratul Fatah. In kuka je cikin Alqur'ani za ku ga haka nan. To shine Sheikh Makarim yake faɗa, akwai Umar na guda biyar muhimmai. Idan shi manzon yanzu wanda zai arsala rasulahu, inna arsalna ka, idan manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zama yana da wannan martaba din, to ga wasu abubuwan da suka hau kanku kuma tajahin wannan annabin akan wannan manzo din sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Yana faɗi a haƙiƙa suna misalta a jigo ne da manyan manufofi na aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine umarni da da'ar Allah da sabbaha Allah da ƙaddara Allah. Wa'annan al'amura umarna guda uku dukkan su suna koma zuwa ga Allah ne, amma kuma zaka iya isa zuwa gare su ba, ko kuma bari in siyagansu da wannan magana din, ba zancen isa zuwa gare su ba. Ɗaya daga cikin su jigo na shine bin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yana cewa da'atu rasulullah, da'ar manzansa, addifa'u anhu, kare manzansa, ta'azimu maqamahu, girmama matsayin manzan. Wayannan jigogin guda uku duka suna layin da'ar Allah ne. Ma'ana ba za ka iya da'ar Allah ba har sai ya zamanto akwai waɗannan ɗin. Domin aya tana cewa litu'minu bihi, wannan lami ɗin tana kiranta lamu ta'lil a cikin harshen Larabci. Lamu ta'lil kullun tana zuwa ne ta bayyana illar da yasa aka ce kai kaza, ne wani sababi yasa. Wasu na kiranta lamu sababiyya, wani sababi yasa aka ce kai abin da kai. Ma'ana lokacin da muka ce ku bi Allah ko ku kaza ko ku kaza, dan me muka ce? Sai litu'minu billah, dan ku yi imani da Allah. Kayan sai wurin fassara na ce dan ku yi imani da Allah wa rasulihi, kuma dan ku yi imani da manzon Allah, wa tu'azziruhu, dan kuma mene? Dan ku ba shi kariya, wa tuwaqqiruhu, dan ku girmama matsayinsa, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, dan kuma ku mene? Dan kuma ku yi tasbihi ga Allah subhanahu wataala dare da rana. Suna layi guda ne. Dan haka nan duk al'amarin yana koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, dan haka fa'ilin sa ya zama guda ɗaya. A gane ko? Duk da akwai rasulihi da wanda tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ha ha ha, suna koma zuwa ga manzon Allah ne. To amma rasulihi kuma yana koma zuwa ga Allah ne. Saboda ka fa'ili ne da aka riga aka ambace shi, shi kanshi manzon yana da an yi idafarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To da tauqirin sa, ta'zirin sa, bayan an gama tasbihi wa ake tasbihi? Allah. Saboda haka matsayin shi na fa'ili sai ya zamanto kenan yana bin mene? Yana bin rasulihi. Wa tusabbihu bukratan wa asila, dare da ranan ku, da safe jijjifi da kuma yammaci lokacin da kuka gama ayyukan ku na yau da gobe. To wayannan kalmomin guda biyun ka ɗauke su, to azziruhu Da kuma tuwaqiruhu. Amma daga farkon tu'azziruhu, shaka yana faɗin cewa an yi ishtiqaqin sa ne daga ta'azir, amma a asalin sai na nufin almanu. Don haka muke da a cikin babun kisasi muke da abin da ake kira ta'aziri, za ku tuna ko? A cikin babin kisasi muke da abin da ake kira ta'aziri, dan a hana mutum isa zuwa ga a aikata irin wannan laifin, ko alal akalla a hana wasu waɗanda suka ga an yi ta'aziri zuwa isa zuwa. To sannan sai suka wasa a wurin idlaqin sa, sai suka wasa a ma'anonin sa, sai suka yi idlaqin sa akan duk wata kariya da duk wata taimako. Don taimakawa da za a yana nufin mene? Yana nufin yana wannan babi, wannan kalma din za ta yi ɗaukar sa ta'aziz, ta'aziri, a nusra, i'anatul li shakhs, taimaka ma mutum fi muqabala ada'ihi, a lokacin da yake fuskantar makiya. To lokaci sai ka tsaya a gefen sa, kada a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ku tuna lokacin da manzon Allah yake kai mu zuwa ga Imam Ali alaihi salam, da ya daga hannunsa sai ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa khazal man khazala. Haka ne? To kaga wansur man nasara wa khazal man khazala. Ma manzon Allah me yake so? Duk abin da za mu yi mu zamanto masu taimakon Imam Ali a lokacin da makiya suka tasa shi a gaba. Abin da kuma musulmi suka kasa kenan, sun kasa su taimaka ma Imam Ali a lokacin da makiya suka tasa shi a gaba, har suka yi ajalin sa ma makiyan daga ƙarshe. Imam Ali ya kasa aikata abin da ya waje ba ya aikata, abin da ya lizumci kansa mai kaifi biyu, kaifin shi kanshi a tanaje yake, saluni qabla an tabqaduni, da kaifin mene al'umma kuma, wanda kuma dole sai ta ba da yaddanta. Amma ta ba da yaddanta ba, babu da zaka yi. Kai ne ka zo ka gina makaranta, ka buɗe makaranta, kai ne ka haifi da ya tashi ya bijire maka, ya gudu ya ƙyale ka, ya zaka da shi? Yanzu ya ƙarfin kafa, yaron ka ya bijire ya ƙyale ka, ya zaka da shi? Kai ne ka zo kake kana da hali ka gina masallaci, ba a zuwa sallah, ba ruwanka, sai ba za ka yi kai sai ladan ka yana nan. Amma shi masallacin ne zai hisabi tsakanin shi da zai kai ƙara wurin Allah ranar tashin alkiyama cewa an kaurace an ƙyale ne. Kai ka gina makaranta mutane, ko kuma malami a cikin jahilai kamar yadda suka ki zuwa wurin shi su karatu, menene nan shi? Bai da matsala ai, shi bai da matsala. Saboda haka nan matsalar su ce dama an ce guda uku nan za su ga ƙara a wurin Allah ko akan cewa kauracewa ba na ɗaya masallacin da ba a sallah, musafin da ba a karanta shi, malami tsakanin jahilai, ba uku ba, guda uku haka fara. So abin da nake son ce a nan, ina son ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ce mana mu taimaka masa fi muqabil al'ada, a duk lokacin da aka tasa shi a gaba yake bukatan taimako, muke bukatan mu tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yanda na faɗa muku cewa wasu ukubobi ana kiransu da ta'aziri. To shi kuma tauqiri kuma fa wancan ta'aziri ke, wato azziruhu wato waqiruhu, shi kuma wannan mushtaqqa ne daga menene? Daga tauqiri. Tauqiri kuma juzurin sa alwaqar, alwaqar kuma a nan shi nauyi, as-saqal kenan. Anan at-tawqir da wannan ma'ana din sai zama at-ta'zim wa takrim kenan, ba ƙaramin abu ba ne, wato girmamawa din ya zama mai nauyi, amma girmamawan sama sama ila zo assalamu alaikum na kaunan ka maka magana mai daɗi, amma zuciyarta ta kullu tsiya kan ka nan ban wani bai da wani nauyi. Da haka nan ai ba ma lissafa sai ce ina san Allah, ina san, amma zuciyar shi tana zagin Allah. To Allah din ya sani ai, haka ne ko ba haka ba? Wannan fadan shi na fatar baki, Allahu akbar, Allahu akbar, ba mutum na fada ba a sallah, amma in zuciya ba ta gudunta Allahu akbar, Allahu akbar, za mu ga natija Allahu akbar? Ba za mu samu natija ba. To saboda haka nan kaga sakal din shi ma ya fito a cikin tauqiri din. To kenan idan muka koma tafsirin wato azruhu wato qiruhu, duka suna koma ne zuwa ga shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadafi akan haka shine difa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka faɗa a gaban makiyansa, sannan kuma mutunta matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Sheikh Tusi ya zabo wannan fassara din a cikin tafsirin Tibyan. Haka nan At-Tabari ya cikin Majma'ul Bayan, malaman mu da yawa sun zaɓi wannan tafsirin, duk da wasu jama'a sun tafi akan wasu tafsirai din, kamar Zamakhshari a cikin Al-Kashif, a cikin Al-Kashshaf, kamar Alusi a cikin Ruhul Ma'ani, kamar Al-Faiz al-Qadir na Kashani cikin tafsirin Safi, hatta Allama Tabatabai yana da tafsiri sabanin wannan, cewa dukkan su wato waqiruhu wa tu'azzimuhu, dukkan su ha din yana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, amma dai bai canza da yawa ba, amma dai makomar ha ha zuwa ga wane ne?
Shine wanda suka tafi akai, sun tafi akan lama'ir din a cikin wannan aya suna koma zuwa ga Allah kenan. To ma'ana bi ta'ziz at-tawqir huna an-nusratu dinillah, ta'zim dinillah, takrim dinillah. Dalilin sa akan wannan tafsiri din shine cewa ka'idan insijamin aya da harshe shine dalilin su. Sai dai dalilin farko kuma baya koruwa hatta a harshe din, duk da wancan yana iya ɗaukan ma'ana, amma da tafsiri na biyu ma yana iya ɗaukan ma'ana din, kuma shine aqrabu kamar yadda Sheikh Al-Makarim ya kawo, saboda ta'aziri ma'anansa asali al-man'u, to kuma kariya daga makiya ba abu ne shine yake ba da ma'ana din al-man'u anil a'da, haka ne. Saboda haka nan kuma nuzular aya din shi ma ya faɗi cewa ita ma tana taimakawa ne akan haka nan, musamman ta sauka ne a harkan sulhu Hudaybiya kamar yadda ne muku muqaddima, yanda wasu suka kasance suna munanta mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da koma lamirin zuwa ga manzon Allah ya fi dacewa da sababin nuzul, saboda Allah yana son ya nuna musu ga yanda annabin yake sulhu Hudaybiya dan su gane su daina yi manzon Allah irin wannan. To akwai aya mushabiha wadda ita kuma ta yi kama da wannan, ita ce aya ta biyu da mana cin ko ayoyi biyu ne, ban sani ba zan gama ko ba zan gama ba, ko da ban gama ba zan ƙarishe sauran a wani wurin. Allah yana faɗi a cikin suratul ahzabi aya ta 45 har zuwa 48, yana cewa ya annabi, shine ainihin ma na kira wannan makala din da na rubuta da cewa kamar yadda na karanta muku annabiyul Bashir nadhir. To zuwa yanzu mun yi maganar Bashir nadhir, amma kaga ban sa shahid ba, ya kamata ya zama annabi shahid al-bashir nadhir adda'i ila Allah sirajul munir, sunan takaddan kenan. Ya kamata a shahid ya fito saboda na yi dogon bayani a ciki akan shahid, na kuma nakalto abin da ma'anan ashahid yake ta ya kamata ya fito a wani. A aya ta biyu wadda take da muhimmanci akan wannan, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai annabi, hakika mun aiko ka mai shaida, sannan kuma mubashir mai albishir, nadhir mai gargaɗi, wada'iyan ilallahi mai kuma kira zuwa ga Allah bi iznihi, da iznin Allah din, wa sirajan munira, sannan kuma fitila kuma haske. Wa bashirul mu'minin, kai albishir da mu'minai, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da falala mai girma a wurin Allah ta'ala. Wala tudil kafirin, kada ka biye makafirai, wal munafiqin, kada ka biye munafikai, wada azahum, ka ƙyale cutarwansu. Wata aya tana cewa la yalunakum illa adha, iyakan cutarwa ne amma ba zai yi wani abu ba. Ka ƙyale cutarwansu, tawakkal Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa zama abin dogara, ya isa zama wanda zai ɗauke maka, wato zai taimaka maka cutarwa wannan ba za ka hana su cutar da zuciyanka ba. Wannan shine ayata al-Ahzab 45 48. Har ila yau Sheikh Makarim yana faɗi a cikin tafsirin aya din, a cikin nake shigar da ma'anoni na nima, ma'ana ra'ayoyi na da fahimta ta, natijan kaɗan ne. Ya zo a cikin ayoyin da suka gabata sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka gabaci wannan. To kuma wannan ayoyi guda biyu akwai wajibai guda huɗu, guda biyar afwan, wanda wasu suna da irtibadi da wasu, kuma kowace ɗaya daga cikin wannan wajibai ko kuma kowane ɗaya daga cikin wannan wajibai kuma yana kammala ɗayan ne, ma'ana ba sa rasa alaƙa da juna. Kuma aya ta farko tana cewa inna arsalnaka shahidan. Mun yi bayani akan ma'anan shahid, ma'ana mai shaida akan aikin al'ummarsa, saboda yana ganin aikin al'ummar nasu kamar yadda bayani ya gabata a cikin suratul Fath. Sannan a wani wurin kuma mai shaida akan annabawan da suka gabata, waɗanda suke kuma su masu shaida ne ga al'ummansu. Fa kaifa idza ji'na bika, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya lamarin zai zama idan muka zo mu kowace al'umma da mai shaida, sannan kai kuma muka zo da kai a matsayin mai shaida ga waɗannan masu shaida din. Suratul Nisa'i na ishara zuwa ga haka. Ta fuska ta uku kuma samuwarka ya Rasulullah, ku saurara da kyau ku je an uwa, samuwarka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, saboda irin sufofi da kake da su, da irin halayya da kake da su, da irin baramij da ka shirya na karantarwa, na koyarwa, na shiryarwa, masu ginawa, da kuma Irin tarihinka mai haske ya Rasulullah, da ayyukanka waɗanda suke masu albarka, ayyukanka waɗanda suke abin koyi ne, dukkansu suna shaida ne akan haƙƙin gaskiyan zancenka, gaskiyan addininka. Ɗabi'un manzon Allah, ɗabi'ar saƙon manzon Allah, halayen manzon Allah, duka waɗannan suna shaida akan cewa abin da ya zo da shi gaskiya, addinin da yake tafi da shi daga Allah subhanahu. Idan musulmi bai gane wannan ba, to Turawan Faransa sun gane. Dan ga suna so su wulakantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su yi imani da shi, su zubar da shi a cikin ido, a cikin idanuwan a mutane. To su sun san haka. To Allah subhanahu wataala tuntuni ya gaya ma mutane haka nan. To kuma wannan shaida ne akan girman Allah da ya aiko shi, da ya aiko ka, kuma da kudurar Allah subhanahu wataala wanda ya yarda maka ka zama haka. To sannan sufofi guda biyu wanda ayar ta bujiro da su, su ne mubashiran wa nazira, wanda ban yi sharhin su ba a can wurin, kun gane. Yana yin albishir ga muhsinai, mutanen kirki. Mubashiran mai albishir, yana yin albishir ga muhsinai, mutanen kirki, da cewa suna da lada da baya karewa a ranar lahira, suna da aminci, suna da dacewa da wamammu, suke da nasara a duniya, suke da dacewa a duniya, su za su samu ɗaukaka da alfahari da abin alfahari a duniya. To kuma yana tsawatar da kafirai a daidai lokacin. Walil kafirin naziru lil kafirin, yana tsawatar da kafirai, yana tsawatar da munafukai daga azaba mai radadi. Saboda haka za ku ga Alqur'ani ya ƙunshi albishir, ya ƙunshi kuma mene, ya ƙunshi kuma wannan tsawatarwa din. Yana ga musu za ku yi asara a duniya, ra'asmalul wujud din da kuke tsammanin zai yi muku wani abu, ba zai muku ba. Dukiyar da kuka tara idan bata kai ku zuwa ga Allah ba, a ƙarshe za ku zo ku faɗi wai magana annimaliya halaka anni sultaniya. Za ku faɗi cewa dukiya ta bata mun komai ba, mulki na kuma ya halaka ne. Mulki ne abin tunƙaho din, idan dukiya ce abin tunƙaho din, in ba a aje ta a hidimar a layin da Allah subhanahu wataala ya shata ta ba, sai ta zamanto asara. A haƙoƙin da suka shafi wajibi a fitar da su, sannan abin da kuma ya zamanto na kyautata ne a kyautata, sannan kas abin duniya mallaka zuciyanka, sawa'un mulkin sa ne ko kuɗin sa ne, kar ka bari ya dinga juya kudurorinka a abin duniya din, ya zamanto kai kake juya shi. An ce matar Muawiya bin Abi Sufyan, Muawiya mulkin duniya ne dinga juya shi har ya bar duniyan kuma ko bai samu abin da yake so ba, amma mulkin duniya ya kuma samu mulkin, amma bai samu abin da yake so. Wannan kuɗin na duniya kana samun su ne kana ƙara jin kana nema, in ba da haka nan ba sai ka ga wasu mutane a duniya menene ma'anan su ne muku to. Annan na gaya muku a darasin mu ko na ce muku wanda ya fi kowa kuɗi a duniya wani lokaci, ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya yunwa ta kashe shi saboda ba da lokacin cin abinci. Me ya hana shi lokacin cin abinci? Neman kuɗi. Kuma shi ya fi kowa kuɗi a duniya, kamfanonin sa wane ne wane ne. Nake ce muku wanda ya fi kowa kuɗi a duniya a yau, ana ma zargin cewa ko da yake kila an zo an wuce shi, Bill Gates, har wasu suna zargin cewa zancen COVID-19 suna da hannu a wasu abubuwa here and there, ana ta aiko da zarge-zarge. Haka ne? Dukkan menene? Duniya a ƙara samun kuɗi. Manhuma ne la yashbi'an, in ji hadisi. Masu yin wabi ba sa ƙoshi, ɗalibu ilmin wa ɗalibu duniya, mai neman duniya da mai neman ilimi suna samu ne abin nan ɗin kuma da mo suka samu da mo buƙatar su kuma zuwa ga wannan abu. Saboda haka nan wabtagi fi ma ataka Allahu dar al-akhir, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka bari ya mallaki kokolwanka ko kadan, kar ka bari abin duniya ya tasiri a kudurinka. Wannan shine zama khusran. Matar Muawiya tana kuka akan gidan mulkin da take raye, tana fatan ta zamanto tana raye ne a wani kubai, tace babu ma'anawiya a ciki, babu kwanciyar hankali, babu natsuwa a ciki. Matar Muawiya ibn Abi Sufyan tana kuka ne akan alhali Muawiya ibn Abi Sufyan yana nan yana ta neman duniya. Ko lokacin da ya kira Aqilu, Aqilu ya je wurin Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin ya faɗa cikin Nahjul Balaga, ya zo yana neman birrakum min birrakum, kayan abinci da ke wurin daga haƙƙinku da ke hannuna, yana khalifa lokacin. Ya ce Aqil, haƙƙinka ba baka ba, ya ce ya iso zuwa gare ni, amma na zumunci ni dan wanka ne. Imam Ali kanin wane ne? Kanin Aqil ne, dan Aqil ne, ko wan Aqil ko kani na fije, kanin Aqil ne.
Saboda haka nan babansa ɗaya Abu Talib, Aqil bin Abi Talib, ya ce na zo na karɓan zumunci saboda wanda suka gabace ka sun bayan wasu. Yanzu istilahin mu na yau, a istilahin mu na yau, ya je dan uwan shi ma yana nan rigar sa ma ba yana gwamna ko yana shugaban kasa, to ga kai kuma kai ka cire rai. Masha Allah, dan uwan shi ma bai masa ba. Saboda ka kai ka sare wanda bai ma dan uwan shi ba, dan uwan shi na jini ma. Ko daga ina kake son wasu? Sallallahu alaihi ya taɓa wata magana lokacin ina gwamnan Jigawa, na raka wasu interview. Wannan na ji daɗin maganar nan, duk da kila maganar ɗan siyasa ya danno. A ba zan iya hukunta shi akan menene ya faɗa, gaskiya ne ba gaskiya ba. Dan siyasa na iya faɗan abin da ba haka ba, amma dai ni ya ratsa cikin zuciyata lokacin da yake faɗin cewa wata lokaci, wani lokaci kwamishinan shi na ilimi ya ja shi wata makaranta da suka gyara, za a je ya kai rangadi a wuri. Shi kenan sai ga yara bakin titi suna daga tuta. Jiya da nake magana da matata kan wannan, tana mamaki, ina gaya mata yana daga tuta yara lokacin makaranta ne. Sai kalli kwamishinan suna mota da sai ka ce sa yanzu ba lokacin class ba ne, lokacin ya ce yaya yaran mutane suke waje? To sun zo ne su yi ma gwamna maraba, su ƙara gode maka akan yadda ka gyara musu makaranta, ka kyautata musu malamai. Kai ya ce to wai dukiyar ubana ne na ɗauka ne wayannan abubuwan hala. Ya ce biya na fa aka, ni ba ma'aikaci ne ba. Ya ce biya na kuɗin wannan aikin aka yi. Ya ce na fa sha ruwa a tsakanin kuyya, in duka in sa baki na in sha ruwa daga gani, amma ka zo aka ɗaukaka ni, aka biya na albashi, ana mun jiniya, ana mun komai dan yi waɗannan ayyuka, kuma aka ba da dukiyar da za a aikin dan na kawai aje dukiya inda take ce ka fito da yara daga makaranta. Ba na son haka, kaka ƙara mun haka, kaka ƙara fito da yara. Yanzu lokacin makaranta ne, wannan lokacin da aka bata musu bayan musu makarantar ka tsaka yana yake ga mana ya ce ga irin wannan, yana faɗa a cikin interview. Yan jarida ne dai suka je masa, ana masa interview, tambayoyi na turanci da Hausa duka yana faɗan irin wannan. Amma ni ya bani sha'awa, sai na ji daɗin irin wannan, ko da a iyaka nazariya ne a za su iya a ɗabbaka shi aikace. Kuma yana gaya maka cewa alal aƙalla mai irin wannan tunanin, idan ya samu wani yanayi zai cikin sauƙi zai iya aikata ko da baya aikatawa, zai iya aikata abin da yake nazari a kai. To saboda haka akwai waɗanda suke mulkin baya ruɗa su kuma suna da shi, akwai wanda kuma mulkin na ruɗa su ba su da shi, za su iya kashe komai, za su iya kashe kowa, za su iya aikata kowane irin abu don su samu wannan mulkin da baya na, kuma ba dole mulkin ya zo ba. Akwai wanda za su iya komai, za su iya kashe kowa, za su iya sadaukar da duk dokokin Allah da duk shari'o'in Allah saboda abin duniyar da babu, suna tsammanin ya zo ne kuma ya kiro in ya ga dama. Shine Allah yake ce ma a zancen Karuna, Annabi Musa yake ce masa wabta gifi ma ataka Allah, dukiya ke gare shi da dar al-akhirah, ka nemi lahira duk abin da Allah subhanahu wataala ya baka. Yace Amirul Mu'minin ce rayuwar mun nan kimar ta aljanna, kar ku yadda wani aljanna ya zamanto shi kuka girba a ƙarshen rayuwarku. Kimar rayuwarku aljanna, duk abin da yake ƙasa da aljanna asara ne a rayuwar duniya, saboda babu abin duniya mai daɗi mutlaqan face akwai wahala a tattare da daɗin nashi. Hange ne kawai, shedan ne kawai yake suranta mana abin duniya na da daɗi mutlaqan. La, duk daɗin abin duniya yana tattare da wahala. Ka ci ka sha kai gyatsa kai wane ne, wani lokacin bayan gida ma za ka dafa, wani lokacin ka je asibiti a ci abincin da ka ci, kayan daɗin da ka ci shi ne ba shi ne kai ka asibiti. To ta gifi ma ataka Allahu daral akhirah, wanda ba asara a ciki. Wala tan Allah bai haramta maka ka ci daga dukiyarka ba, Allah bai haramta maka kyautata ka sassara mai kyau, ka hau abun hawa mai kyau, Allah bai haramta maka ba. Man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min, wane ne wannan wanda ya haramta abin da Allah subhanahu wataala ya fitar ma mutane? Wane ne wannan? Amma ba abin da ba a so ya mallaki zuciyanka. Wasu ba su mallaka ba amma abin ya mallaki zuciyarsu, alhali a wasu kuma sun mallaka amma kuma bai mallaki zuciyarsu. Wannan shine mafhumin zuhudu na hakika. Zuhudu na hakika ba shine baka mallaka ba, zuhudu na hakika shine abin bai mallake ka ba. Da haka mai dukiya mai yawan gaske na ya zama zahidi, wanda bai da kokkabo na ya zama ba zahidi. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin zahidai dan alfarman manzansa. To wannan samuwar manzon Allah yana alamta wannan. Sannan mubashiran wani zirin ɓangarorin guda biyu ne, mubashiran lil mu'minin lil amilin Masu aiki, masu imani, natija gata. Sannan kuma mai gargaɗi kuma ga waɗanda suke a kafirai ne ko munafukai ne, cewa a ƙarshe fa faɗawa ake yi a cikin asara ta duniya kafin lahira. To bishara da inzar suna haɗuwa ne da suna ta'allakuwa da lokaci ne. Wannan wani darasi ne mai kyan gaske wanda a wasu lokuta wala Allah a bujiro da su, amma dai suna ta'allakuwa da lokaci. Sannan kuma guda ɗayan su yana zama mu'adili ne ga ɗayan, saboda mutum yana da ɓangarorin guda biyu, ɓangarorin da za a yi masa albishir da ɓangarorin da za a tsawatar da shi. Yana da ɓangarorin abin da yake jalbul manfa'a, yana kuma ɓangarorin da ke janyo masa masifa. To ana aika masa da gargaɗi akan abin da zai kai shi zuwa ga masifa, ana kuma gaya masa abin da zai, ana masa albishir da kuma irin wannan aikin kirkin da yake. Ɗaya daga cikin yan uwa, ina jin ko jiya ko shekaran jiya ne muka buɗe wani wuri da mu ringa haɗa karatun Imam Mahdi saboda muka yi. To ɗaya daga cikin wanda na ƙara shi ya kira ni yana godiya. To shine sai ya aiko da tambaya. Tambaya din na ce ta private saboda na rurrufe, in ba ka ba ta aiko da ta posting abubuwa. To saboda kai na rurrufe, kawai karatu ne kuma ɗaya ne tal. Shine abin da ya shafi Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu. Amma ana son irin wayannan surutan da sauransu, akwai guraren da za a je a ta kaiwa da komowa, a ta tattaunawa. Muhimmi sai ke ce mun yayi mafarki da Imamu Az-Zaman. Ya mafarkin sa yake dangane da Imamu Hujja? Har sau biyu ma da yake magana da ni, ya yi komin ta test, amma kuma daga baya mun yi magana da shi. Yake cewa har sau biyu yana, kuma ɗaya daga cikin su Imamu din yana tambayansa, "Me kake so?" Sai ce masa lahira. Har sau biyu haka yana ce masa. Ya ce sai ga malam mafarkin. Sai malam ya ce masa, "Dan me baka ce duniya ba?" Ya ce duniya da lahira duka na so, duk guda biyu. Sai ya ce ni dai lahira kadai na ce mishi. To daga baya sai ƙara kuma mafarki da Imamul Hujja da ya zo wurin sa, sai kuma ya ƙara tambaye shi, "Me kake so?" Sai ce mishi duniya. Ina son lahira wancan da na ga maka. Ce bayan nan fa? Sai ce duniya. Dan wancan garan ma ya tambaye shi, sai ce iyakanta kenan. Bayan nan fa? Sai ce iyakanta kenan. Wannan karin sai ce mishi duniya, sai ce a. Sai Imamul Hujja ajallahu ta'ala farajahu sharif sai ce masa a. Sai ce masa to duniya mai amfani wato. Sai ce to wannan kan. To ni sai na tura ma malam da tambayoyinsa, saboda ba zan iya ansawa duka ta kowace fuska ba, partial answer zan bashi. To ina san answer ta zama complete, in ga mai malam zai ce. Sai ya aiko mun da reply din da amsa, sai na tura masa cewa ga amsan. Daga ciki akwai abubuwa guda biyu muhimmai. Shine na farko albishir ne, wato ma'ana yana da kyau malamai suna ɗaukan mafarkin ganin Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif a mafarki alamu mai kyau, alamun alkhairi. Abu na biyu, dole akwai wani aiki da yake attracting din wannan mafarkin, ko ka sani ko baka sani ba, kai ƙoƙari ka ci gaba da waɗannan ayyukan. Wannan aikin alkhairi da kake wanda ta iya yiwuwa ya zama shine ya jawo maka ganin Imamul Hujja, har yana tambayan ka, har yana maka addu'a a gani biyu kuma duk kuma ganin sai ya ce me kake so, kuma ya ƙara bayan nan fa a duka guda biyun kuma. Haka ne, a ɗaya ma ya ce har da haske a tare da shi sosai, ya ce har manzon Allah ya zo a ƙarshen sai ga wannan hasken ya dare janibin shi ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga in ce masa na kwadaitar da shi, na ce to irin waɗannan ayyuka din shi ma ka ci gaba da yi. To mahallin shahid a nan shine a rayuwar mu ta duniya ɗin nan akwai abubuwan da ke fusgan mu zuwa ga aikin kirki, akwai abubuwan da ke fusgan mu zuwa ga wani lokaci sha'awa sha'awa sai su fusgance mu har su galaba akan mu, su fi ƙarfin mu saba Allah. Mun kuma san saban Allah, haka ne? To kaga akan saban Allah ɗin nan akwai nazir. Shi tsawatarwa yana da alaka ne da abin da ba mai kyau ba, wanda yake da akiba ba mai kyau ba. Shi kuma albishir yana da alaka ne da abu mai kyau, wanda yake da akibarsa mai kyau ne. Sufa ta huɗu da ta biyar shine da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. A maqamin shahada mun ce manzon Allah mai shaida ne ga dukkan wasu sufofi, sufofinsa kai dukkan su suna shaida, saboda yana da makami wanda ba buƙatar muqaddima.
In ba shi samuwar manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya naɗa shi a wannan wuri na kasancewa mai shaida ta dukkan fuskoki wanda muka ambace su, to babu muqaddima a kansu. Wannan mukamin da Allah subhanahu wataala ya sa shi mai albishir ne, mai inzari ne, duka wannan ba sa bukatan muqaddima. Don haka yana son ya tabbatar mana da wani abu, shine yana kuma da wani abu wanda yake da muqaddima shi kuma. Wannan abin shine da'i ila Allah subhanahu wataala bi iznihi. Da'i ila Allah bi iznihi. Kenan da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala wata marhala ce da take zuwa bayan albishir da gargaɗi. Albishir da gargaɗi daban suke da da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wato bayan albishir da gargaɗi sai da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda shine muqaddima din su. Gargaɗi da al-inzar wal bishara su ne wasila wadda ake isa su zuwa ga mene? Zuwa ga da'awa zuwa ga Allah. Da'awa zuwa ga Allah kuma shine tanaji mutum dan karɓan gaskiya. Shine ma'anar da'awa zuwa ga Allah. Kullun ka tanaji mutum dan ya zama ya karɓi gaskiya, shine ma'anar da'awa zuwa ga Allah. To a lokacin da yanayi ya zamanto ya dace, sai zamanto shi inzari da bishara zai zo kenan ta fuskan abin da suke kira da at-targhib wa tarhib ko? Kaga at-tarhib shine tsoratarwa ko? Yana ishara zuwa ga inzari. At-targhib kwadaitarwa, yana ishara zuwa ga mene? Zuwa ga bishara. To kaga su suke share fage kuma ayi da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ta yanda wannan da'awa za ta samu tasiri, dan tasirin da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tare da cewa dukkan ayyukan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama dukkan su da izinin Allah ne, babu wani abu da yake zuwa daga manzon Allah ba da izinin Allah ba. Mu ma babu wani abu da ke zuwa daga gare mu ba da izinin Allah ba. Duk abin da zaka aikata da izinin Allah. Sai dai da'awa ita kadai ce wadda aka ambata kai tsaye, wada'iyan ila Allah bi izni, sai aka ce bi izni, ita kadai aka keɓe tare da ambatan izinin Allah subhanahu wataala a nan, saboda shine aikin da ya fi kowane wahala a cikin ayyukan annabawa, kuma kowanne muhimmanci kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda ya waje ba su jagoranci mutane ne akan wata hanya da ta saba ma bukatunsu. A duk lokacin da zaka jagoranci mutane a hanyar da ta saba bukatun mutane, akwai wahala wannan tafi, saboda za a samu tarnaki a nan. Wani lokacin a iya biye maka annabi din ko imami masu ne, a iya biye masa a bi shi akan wannan hanyar. Wani lokacin ana kai haddin da ba za a iya ba. Sannan kuma hanyoyin kakan ba mustawan su guda ɗaya ba ne, ko kun san haka ko? Ko a rayuwarmu na yau da gobe hanyoyin mu ba mustawa ɗaya muke tafiya akan so. Zaka ga an zo wani al'amarin mai wahala. A lokacin da aka kashe-kashe a Sokoto, wani ɗan uwa yake faɗin cewa wani mawaƙi ne, kai mun ahlul ta kai ke da tsanani. Lokacin da kake sunnaka, kake musuluncin ka baka shi'a, ya bambanta da matsalar ya bambanta da lokacin da ka zama shi'a. Wani lokaci har cikin danginka da ƴan uwanka za a samu matsala. Wani lokaci a cikin gidanka, iyalinka, wani lokaci ƴaƴanka, cikin ƴaƴanka sai a samu wani bondare ya ƙi binka. Nan da sassara lewai dan kai ka shirye shi kenan, sai kowa na kai shirya. In kai bakin ƙoƙarin ka shikenan, abin da ba a so kai ka ki shiryawa. Amma in ka shirya da kai ki shirya za ka yi. A cikin ƴaƴan Imam Sadiq, na faɗa Bauchi, akwai muƙabilai guda biyu waɗanda ba ma'asuman ba. Mutum ɗaya ne ma'asumi, shine Imam Al-Kazim wanda ya gaji ma. Amma yana da ƴaƴa 11, guda huɗu mata, guda bakwai maza. Wannan guda cikin guda bakwai maza za ka ɗauki ɗansa Ismail Al'a'ara, shine babban ɗansa, kuma shine mutumin babban mutum, mutumin kirki, mutumin Allah, kuma shi Allah ya zaɓa ya zama imami ba, Imam Al-Kazim ne ya zama imami. A sai ya yi ma wafati a lokacin imam na da rai. Da haka nan wasu suke cewa duk da haka sai suka koma ai a ka'ida a yanda aka saba shine ƴaƴan manyan ƴaƴan imamai waɗanda zaka ga imamai na girmama su suke zama imamai. Saboda haka wannan mutumin kirki ne kuma babban dan imami, ko da cikin ƴaƴan shi akwai wani dan kirki din kuma shine zai ce. Da haka aka samu shi a Ismailiya, suka dinga extending na ana wasa da hankalinsu a wasu lokuta har zuwa yau suka karanta, akwai su har yanzu. To sannan kuma a cikin ƴaƴan Imam Sadiq kuma akwai wanda ake kira Abdullahi, ko sunan ma yafi na Isma'ila daɗi, saboda mafificin suna daga cikin sunaye shine Abdullahi, mafificin suna fi kowanne kima. Abdullahi al-Afta shi kuma karkatacce ne, su ne ƴan shi'a fadahiyya kuma suke kuma zuwa gare shi.
Ya karkace, ya bauɗe gaba ɗaya daga hanyar Imam Kazim, sai Imam Sadiq salamullahi alaihi, dan kuma Imam Sadiq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna da ƴaƴansa ba, Allah ya ɗauki ransa, amma ya zauna da mata. To matarsa da sun yi su jami da tafiyarsa. Sai dai zaman to gidan da Allah zai ishara, gidan tsarki, gidan da wahayin shi zai sauka, gidan da zai zaman to gidan Fatima da Ali alaihi salam shi ne mafi girman gida. Haka ba kuma wannan gidan wancan matan ko wancan matan ba. Saboda haka ba dole ya zaman to kayan su jami ba. To kaga ɗaya daga cikin tafiyoyi kenan, idan ka fuskanci dan uwanka ko ka fuskanci dan cikinka ko matarka, sai ka zama to ba ta insijami da aqidarka. To kaga kai ka fuskanci jarabawa a nan gurin, kaga mawuyacin yanayi ne zaka shiga. To lokaci kuma iyaye zaman to ba su sauƙaƙa maka ba, wani kuma sai zaman to iyayen shi ma sun karɓa aqidar su. Galibi iyayen mu ba sa karɓa aqidar mu, ba za ma mu iya kiran iyayen mu zuwa ga aqidar saboda mu yara ne. Sun ga ganin sun haife ka kamar sun haifa addinin ka ma. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka yi hikimar gaske ka nuna musu ba su haifa addinin ka ba. Sai ka yi hikimar gaske, sai ka zama maximum mai hikima dan ka nuna musu ba su haifa aqidar ka ba. Sun haife ka ne amma ba su haifa aqida, tunaninka daban ne. Kai ne mas'uli akan zaɓin ka na aqida. Sa iya tilasta maka sa hula, mahaifinmu ya kasance na tilasta mana sa hula. Wannan ina yaro, amma ba na girman ba na son hula ko. Ga Malam Muhammadu can ba hula. Akwai wani ma da yake kiran shi ba hula, bai samu daman zuwa ba, ko Abubakar ba hula. Wani kuma ko da yaushe da hularsa. Haka ne? A so ba za in ka girma ba za a tilasta maka sa hula ba. Yanzu ka riga ka kai haddin balaga. So wani lokaci jarabawa rayuwa. Kana zama dan shi a sai abubuwa sun tabarbarewa kuma. Duk abin da ka kama ya ki, wancan ka kama ya ki. Da zaka dan gwada ka je birin dan yarda kaɗan. Bar shi a goma sai kuma kaga kofofi sun buɗe, in Allah ya ga dama ya buɗe ƙofa. Bude ƙofa bai da alaka da imaninka da aqidarka, bai da alaka da su. Ina da alaka da su, su Bush, su wane ne, su Trump, su ne yafi kamata su zama kenan shi su ne aljanna na farko. Saboda su suke da duniya. Kuma da alaka da irin wannan maulana. Jarabawa tana iya fuskantar ka. Bal wani lokaci zai zama alamar ƙauna ce ta Allah ta'ala. Ya jarabta ka, ka ci jarabawa da. A jarabce ka da rashi, a jarabce ka da wannan, babu wannan rayuwa ka take, rayuwar duniya ka take. So aqida wani lokacin ta zo da irin wannan tangarda din, wani lokacin ta zo kai ta gaddama da hukumomi. Suna da sassare gwamnatoci su yadda da kai. So a shi an ce Saddam Hussein ba zai yadda da kai ba, ko me za ka yi a lokacin da ya shugaban Iraki, ko me za ka yi a shi'a, inda za ka yi shi'a, saboda bukatunsa na ƙungiyar Larabawa kuma su suka naɗa shi, kuma su suke ba shi goyon baya. Turawa sun ƙarfafa shi, suna ba shi goyon baya, Amerika da sauransu. So ko me za ka yi ba? Yan uwa yanzu suna fama da matsaloli da hukumomi, ba kawai akan abin da ya shafi a kurakuran da suka yi a baya wanda ni na yi imani da cewa akwai kurakurai a cikin ɗabi'ansu, amma radda fi'il din sai ya zama to mai zafi ne da yawa. Radda fi'il din ya zama to mai zafi ne, ma'ana yanda aka yi addressing din su sai ya zama to ya wuce irin laifin su. So kuma ya zama to yanzu ya shafi imanin su, aqidar su, wane ne, duk komai ana so a hana. Nan ba su da hikimar, ba su yi hikima ba wurin administration din halin da suka shiga. Wannan wani abu ne da ban muna tattauna da su, amma ana kallon irin matsaloli da suka shiga da wahalhalu da aka jefa su a ciki, za ka tarar da cewa nau'i ne na jarabawa, wanda in suka ce wannan jarabawa din a wurin Allah suna za su samu ɗaukaka wanda bai je bai gani ba, zai samu ɗaukaka a wurin Allah. Kai ma za ka yi shiga wannan matsala gobe, duk kake ganin kana da dabara, ba ta dabara kawai dai kai kakka ba ma, kamar yadda Imam Zainul Abidin ya ce ka ba su abunda gwargwadon abunda zaka ceci wayayanka. Haka Imam yake bara, ko na karanta muku a nan gurin a cikin Risalatul Huquq, ka ba su gwargwadon abunda zamanin ne dungun yake a kar ka, zamanin ne gaba da yake a kar ka. In gwamnatin ƙasar ku ta so ba ta maka wani adalci, adalci za a biyo ta baya ana zuwa ta, ko su Turawa ko su wane ne su zo suna ce a'a, kar ku yadda da wannan yan shi'a, ko Saudiya su shigo, suna da hanyoyin siyasa, sun fika baki, sun fika magana, sun fika hanyoyin da za su iya frustrating hukumomi akan ce su kauda kai daga gare ka. Haka ne ko ba haka ba? Ha. So jarabawa tana iya zuwa da sigar gwamnatoci, ta zamanto kana fuskantar matsaloli da wannan matsaloli yana da wahala. Annabi Musa da Allah ya turo mashi, Allah ya turo mashi, Allah ya hada shi da nau'in Bani Isra'ila nan na zamanin shi, kaga masu taurin kai, sannan kuma aka jarabce shi da maki irin Fir'auna. Sai zamanto dole sai Allah ya intervene.
Amma bani Isra'ilan a lokacin da za a je ma a cece su a fitar da su a wani da aka kama hanya za ta suka san cewa ko iyaka a ƙarshen wannan hanyar kogi ne, kace ba za mu tafi tare da kai ba. To wa kake da shi yanzu wanda zai cece ka? Me baka da komai sai sanda. Me kake da shi yanzu? Mun bi ka akan wannan hanyar mu je mu kare a ina? Yace inna ma'i rabbi, yace ubangiji na, ina da ubangiji na, sai hadini zai sanar da ni yadda zan yi. Amma da aka je bakin ruwa fa, su duk inda suka tafi suna wahala za su sha. Da aka bari a yi maleji da shi a gani, a gwada a gani. Suka bi shi haka, wasu ma ba su bi shi. Aka je bakin ruwa kuwa sai teku can ga Fir'auna kuma ya ce ba mun gaya maka ba, yanzu gashi ga Fir'auna a baya, kogi ne a nan wurin, yanzu ya kace san mi ga irin ta nan korafi. Annabin Allah irin annabin Musa, ko ambatan shi alqur'ani wajen so 100 da wani abu ambatan shi zuwa cikin alqur'ani, saboda irin nau'in ga Hamana ga Karuna. Sannan ko annabi Ibrahim sai da ya hijira saboda Namarudu daga Babila zuwa ina, zuwa Palestine, saboda wahala. Saboda haka wasu annabawan za ka sa wani lokacin jarabawan zai zo na mahukunta ne, haka nan haka nan haka nan. So a kowanne ana son ka tanadan makanka sababin ƙetarewa, sababin tsallakewa, sababin wucewa. Sababin a hannunka yake, in baka tanaje shi a lokacin walwalanka ba, to idan matsi ya zo, idan jarabawa ta zo, ba za ka yi tsallakewa ba. Wannan dangane da kasancewar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a naziran bashiran da'iyan ila Allah. Ina da bayani dangane da wanda a ƙarshen wannan na ɗan kawo shi, amma dai ba zan kai wurin ba, wala Allah zai zama a mawdu'in da zan yi magana kila a Zariya, ban sani ba, amma zan rufe magana ta da kasancewar manzon Allah sirajan munira. Sirajan munira nan fuska biyu ake kallon sa, ana dukkan su kuma mu'ujizozi ne. Zaka kalle shi a fuskan zahiri maddi, zaka kalle shi a fuskan ma'anawi, fuskan baɗi ne. A fuskar zahiri wasu suna faɗin daga cikin mu'jizozin manzon Allah shine haskensa tun daga haihuwa. Aka ga haske na zahiri, ba hasken baɗini kawai ba, hasken zahiri. Ta yanda in manzon Allah ya zo guri, in allura ka ta faɗa a ƙasa zaka iya gani saboda haskensa. Sirajan Allah wa Muhammad. Ku ya haƙuri, na manta cewa kuna da son mu'jiza da na ta kawowa ai ta salati a gara sallu ala Muhammadin wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin. Akwai emotion a ambaci mu'jiza, Allah ruwa na fitowa ta hannun kamar zan Allah haka yana da kyau, amma ba babun ba ne shine matsala. Babun sirajan munira wannan ana kallon shi ta nan, siraj fitila ko munir haske, za ka iya haɗa guda biyu wanda sun suka haɗu saboda ɗabi'ar fitila ce ta haska. To ni irin haske ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da shi, haske ne da ba zai hana ka ganin shi ba kamar na rana wanda ba za ka iya ganin jikinta ba. Sannan kuma hasken shi ya fi na wata idan ya kai saba'a, wanda za ka iya kura masa ido, shi ma za ka ga ya haskaka ko ina, amma hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce wannan. Wani janibi ne a ambatan mu'jizozin manzon Allah ana ambatansa, amma nan za mu kalli a janibin ma'anawiyya na kasancewar manzon Allah haske, ishara zuwa ga mu'jizozi da dalilai wanda suke nuna gaskiyar da'awar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, alamar gaskiyar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi sirajin munirun ne, shaida ne akan kashin kansa, kuma shaida ne ga waninsa. Ba'ana kaman haske, menene ma'anan ta'arifin haske a falsafa? Sun suna bayanin haske shine wanda ya bayyana kansa kuma yake bayyana waninsa, ko ba kana shine haske ba? Kamar yanzu wannan hasken kaga ai ba za ka ce ya bayyana wani, dan me muka kunna shi? Mun kunna shi ne dan ya kore mana duhu. To saboda haka ba za ka iya cewa kuma ya bayyana kansa ba, ya bayyana kansa kafin kowa, kafin ya bayyana waninsa. Ya zama sababin komai ya bayyana a shi a kashin kansa, shi kuma a masdari ne wanda ya bayyana daga gare shi. Don haka nan yana kauda duhu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, yana jan hankali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana jan zukata zuwa gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda fitowar rana dalili ne akan samuwar rana din.
Saboda mawaƙi ma yana cewa walaysa yasihhu fil azhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalil. Kwakwalwar da take buƙatar sai an kawo mata hujja cewa yanzu yini ne tare da samuwar rana a saman wannan kwakwalwar ba abin da ke tabbata a cikin. Ga rana a saman, cewa ka ga rana a saman, ka ce eh na ga rana, ka ganta, eh na ganta, ga ta nan, amma ka ban dalili akan cewa yanzu yini muke ciki. To laysa su fil azhani shay'un. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar rana ne wanda gaskiyarsa tana bayyane. A samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma dalili akan haƙiyarsa. Wani abu da ke jan hankali zuwa ga lafazin siraj shine ya zo a cikin Alkur'ani sau huɗu, ya ce sau huɗu Allah ya ambaci sirajan munira. Uku daga cikinsu kuma dangane da mene? Da rana ne duka. Ukun daga cikinsu ya siffanta rana ne. Daga ciki akwai abin da ya zo cikin suratul Nuh, waje alal qamara fihinna nuran waje alal shamsa siraja. Haka ne, ya sanya wata a sama ya zamanto mai haskakawa, sannan ya zamanto kuma ya sanya rana ta zama fitila. Siraj a asali kenan misbah, wanda ta hanyar shi yake haska, ake haskaka, musamman wanda ake sa mushi mai ɗin nan, ko kuma ta hanyar power na kaharba, misali menene zaka kira shi, energy na lantarki da makamantansu a wannan lokaci din, ta yadda haskensa zai yadu. To Ragib al-Isfahani a cikin Mufradat yana cewa duk wani masdari na haske ana kiran shi siraj. Don haka ne itlaqin sa akan rana ma, dan kasancewan haskenta yana fitowa ne daga rana din, tana watso haske, ita kuma ba ta aiki sabon hasken nata daga wani sanadari kamar wata wanda yake iktibasin haskensa daga rana. Ina son rufe zancen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama daga nan wurin sai tsaya, insha Allah a zaman gobe kuma na dare sai zama mun yi magana akan da'awar nan ta manzon Allah da hikima da wa'azi mai kyau, sannan ru'usul hikima, karantarwa 10 na akhlaqiyya duka Zariya. Amma dai a nan muna son mu ce samuwar manzon Allah kamar haske ne mai, kamar rana ne mai haskakawa, wanda ke kawar da duhun jahilci, wanda ke kawar da duhun shirka, wanda ke kawar da duhun kafirci daga samar ruhin dan adam. Kamar yadda makanta hasken rana baya amfaninsa, kamar yadda idan ka ɗauki akwai wasu nau'o'in tsuntsaye da ba sa son haske sai da daddare suke fita, su ne kaman menene kuke kiransu? Bat, jemage. Yawwa, to kamar yadda ba sa gani da rana, da daddare suke gani ko? So za ka tarar da cewa duk wanda ya rufe idansa daga shiryan nan ba ko zai gani ba. Kaman kai ne ga fitila ya karfa idanka, ka ƙi ka haska ku da shi. So ba a kora haske, samuwan hasken wai dan wani ya makance daga ganin ta, ko ba haka nan ba, hasken yana nan. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan wasu sun zama kafirai, sun zama mushrikai, sun zama batattu, sun zama jahilai, ba nufin cewa babu hasken shi. Hasken shi nan, wani dalili ne ya hana su haɗuwa da wannan haske din. Idan zukata suka zamanto masu taurin kai ne, muta'assibai ne, to zai zamanto ba su amfana ba da irin wannan hasken kwata-kwata. Abu Jahal da irin Abu Jahal sun kasance suna sanya hannuwansu a kunnuwansu, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka kasance suna sa ni kullama da'utum ja'alu asabi'ahum fi azani wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, ja alqur'ani cikin suratul Nuh. Duk lokacin da na kira su sai sanya hannu a kunnuwansu, ba ma sa san su ji da to an ce su Abu Jahal haka suke, sai su sa hannuwansu a cikin kunnuwansu dan ma kar su ji abin da manzo Allah yake kira zuwa gare shi. Kenan duwa abu na biyu kuma, duhu yana haifar da tsoro da fargaba, wahasha na dindindin na koyaushe. Haske kuma yana haifar da natsuwa, kwanciyar hankali. Da haka za ka ga barayi da yan fashi sun fi son su budare, haka ne, don su kai farmaki a gidaje, su ƙwace abubuwan da na mutane ne. Dabbobi mu fita sai masu kai hare-hare suna fita daga inda suke raye ne a lokacin duhu don su kai farmaki da hare-hare. To haske ba za ka siffanta shi da haka ba. Za ka ga kenan akwai waɗanda suke gudun haske din, to miyagu ne waɗanda suke gudun haske.
Shata a ƙarshe na faɗin, yana zagin wani mutum, yana ce iyalin Mamman waɗanda ba su son a yi haske sun fi son a zabga duhu da ruwa yap yap yap. Haka ne ko? Ha, zagi yake wannan koyi bore. Ba su son a yi haske. Dan me baka son a yi haske? Ha? Ka tashi daga bacci ba bacci za ka yi. Saboda haka nan in bacci ne ka kashe dan kai bacci, in ka tashi ka kunna. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa yana son ƴan shi'a sai zamanto suna kyautata fitullu, suna kunnawa da wuri, kuma gidajensu suna sa fitullu da yawa. Dan menene kake son duhu duhu ko da yaushe? A sa haske haske, rayuwar ta zama haske haske. Wannan wa ke son duhu? Al-ilmu nur. To haka nan kuma shiryan annaba. A duhu yana faruwa saboda sababin furqa da rarraba. Haske yana faruwa saboda sababin ijma'i da haɗuwa, fahimtar juna. To idan muka kunna fitila a dare mai duhu, zaka ga mutane duk sun harhaɗu a gefen wannan hasken, ko ba haka nan ba ne? To haka nan idan haske ya zama haske, to sai zamanto yana samar da gamayya da fahimta. In ko duhu ne, sai zamanto wannan yanan, wannan yanan, wannan yanan, abu shi kowa dan da yake tafiya. A ƙarshe kowa juz'in maslaha kawai zai iya sama ma kansa, amfanin da zai samu daga wurin wancan haramta ma kansa. Alhali Imam Ali yana cewa mafi ƙarfin mutane shine wanda ya haɗo ƙarfin mutane zuwa ƙarfinsa, mafi ilimin mutane wanda ya haɗo ilimin mukan mutane zuwa. Sau lokacin da kace mu'amala da mutane, kana amfana da kowanne da irin baiwar da Allah ya masa, kuma kai ma kana ba da naka gudunmawa din daidai gwargwadon yadda Allah ya maka. Idan ka haramta ma kanka, ka ga alaka da mutane, sai ka tarar da cewa a rarraba sai ya zama dole. In ba ya zama dole ba, a kada mu shiga rarraba. In ya zama dole ba abin da za a iya za ka yi. In ya zama to sharadin ya fi karfinka, dole sai an rarraba, an rarraba. Amma ne ba haka aka so ba. Wai kanin miji ya fi miji kyau, in ji mata. Haka ne? Ba haka aka so ba. Ala kulli hal, haske asasi ne wanda yake haifar da tsirrai. Tsirrai suna bukatan haske, haka ne? Sannan kuma yana haifar da nunan mene? Yana haifar da nunan kayayyakin itace. Khulasa, dukkan nishaɗin rayuwa a dunkule kenan, duk nishaɗin rayuwa to an shabba su da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kasancewar shi masdarin haske a wannan sirajan munira. Manzon Allah sababin wahada ne, manzon Allah maganin miyagu ne, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sababin shiriya ne, sababin nuna ne da kaifafar hankali, sababin ilimi ne da kore jahilci da sauran duk abin da ka san haske na aikata. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zama to haka nan. Don haka nan za mu tarar da cewa kamar yadda Sheikh yake faɗa, inna wujudan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam asasal huɗu, sabon manzon Allah shine asasin natsuwa wa itminan da kwanciyar hankali, wa firarun lusus, da gudun barayi, lususud din wal iman, wanda za su sace maka imaninka da addininka za su gudu su baka, wa harbu dhi'ab, kuraye da za su iya yaganka nan da can, abdariya masu cutarwa, to za su guje maduhu, haske su koma cikin duhu don su rayu a cikin kogunansu. Saboda haka sai ya zamanto natsuwa shine ke bunƙasa, hasken imani da kyawawan ɗabi'u suke ake gani. Kenan asasin rayuwa da yunƙurawa duka za wannan aya tana tabbatar wa manzo Allah sirajan munira, sirajan munira. Manzo Allah haske ne, manzo Allah fitila ne mai haskaka. Duk abin da ka san fitila na yi, duk abin da ka san haske na yi, samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi a cikin. Idan muka rasa shi, mu rasa duka. Allah yana kira da cewa manzon Allah da'iyan ila Allah. To shi kuma ya ce yana kira ne akan basira, da shi da waɗanda suka bi shi akan basira suke yin abin da suke, sun san me suke aikata. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yanzu na minti awa 1 da minti 43. So ina ganin zan haƙura, gobe a Zariya sai mu ɗauki kuma ɓangaren da'awa ɗin nan, shi kuma mu ga hikimar da ke tattare da da'awa da kuma yadda manzon Allah ya koya mana hikima wurin da'awa. Allah Ubangiji ya mana muwafaka akan haka. Allah Ubangiji ya sanya mu mu zama cikin masu ginawa, masu amfanuwa da hasken manzon Allah, masu amfanuwa da hasken musulunci dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da walwala da zaman lafiya, kamar yadda alfarman manzon Allah ta sa wannan cuta ta COVID-19 a kusan Ta zama ba ta cikin mu, ta zama ba ta da tasiri. Albarkan Annabi, ya albarkan Annabi, ba mu kasance masu azabtar da su ba, alhali kana tare da su. Ƙaunar manzon Allah a cikin zukatan al'umma, alhamdulillah, ba fake ba ne. Haka ne, da gaske suna son manzon Allah. Ga ayyuka ana yi. Ka duba yanzu, in ba manzon Allah ba, wane ne zai kawo wannan gamayya? Wane zai kawo wannan haɗuwa daga wurare masu nisa? An tattaho duka dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an je wasu majalisun da sai mutum ya ce na je guda ɗaya ya saka, na je majalisun, amma albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, yara da manya, da an zo. To kaga Annabi ne ke cikin zukata. Ƙaunar manzon Allah tana tasiri a cikin gidajenku, yana tasiri a cikin rayuwanku, yana tasiri a cikin al'umma. Turawan da ba su da wannan saƙon ya za su yi? Da haka sai dai su kare da yin katun ɗin ruwayoyin ƙarya na manzon Allah, suna ƙoƙarin dusar da haske shi. Shine ƙarshe cewa irin wayannan al'amura din su ne za mu ringa ƙalubalantar irin su shugaban Faransa da su a gefe, kuma duk abin da suke dogara daga gare shi mu ƙwace makaman daga hannunsu. Wannan kun san argument ɗinmu ne, hatta a cikin gida da sabanin mu na cikin gida mukan ba da wannan a matsayin cewa mu tunanin mu kullum kar ka ban ma wanda zai iya cutar da kai bulala, zai cutar da kai ba shi ya je nemo wata, ai ko ban bashi ba zai nemo. To kai sai ka ɗauki bulala ka je ka sassako mishi bulala da zai ringa rada ma a baya da kanka. No, ƙwace duk wani sabuba. Zaka ga manzon Allah da imaman Ahlul Bait duk sun ƙwace ma makiya duk abin da za su yi musu, sai dai kuma su ba hanyoyin dabara. Na'am, a ƙarshe su suke kashe su, amma ba su bari ba su ya zamanto su za su ba su. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa da hannunku ku je ku fada cikin halaka. So kullum argument din mu kenan. Saboda haka nan littattafan musulmi suna da buƙatan irin wayannan ruwayoyin su iya mu'amala da su. Ba ruwayoyi ne kawai akwai su a cikin sunna ba, shi amma akwai a cikin littafin shi a wani abun ka jana siffanta imamai da shi, ka jana siffan, sai ka sha mamakin ya za a yi to a siffanta ma imami da imama. So matsalar da ake ciki a irin waɗannan ruwayoyin da yake suke siffanta manzon Allah da ƙoƙarin muzantawa, sun saba ma ayoyin Alqur'ani. In sun saba ma ayoyin Alqur'ani, wanne zaka ɗauka, ayoyin Qur'ani ko waɗannan hadisi? Hadisi mai sahihin isnadi, sahihin isnadi amma ba sahihin matani ba, ba kuma isnadi wasilan matani ne. Kana bin isnadi ne, wane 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 ya ce, dan ka san gaskiyan ya ce da gaske, dan ka isa zuwa ga matani din ka yi aiki ne, sai zama matanin gurbatacce ne ya saba ma Alqur'ani. Kuma ai an samu karo. Saboda haka nan ko da isnadi yayi kyau, idan matani bai kyau ba, ka watsar da matanin nan da shi da wanda ya rawaito shi duka ya watsi da su. Aradar jidar, haka hadisi ya ce, na karanta mana a nan cewa abin da aka rawaito daga gare mu ya dace da Alqur'ani, ku karɓa, wanda ya saba wa Alqur'ani ku yadda shi. Ba za su faɗa abin da ya saba wa Alqur'ani. Idan Allah ya ce ma manzansa yau innaka la ala khuluqin azim, to da abin da ya saba ma khuluqul azim kuma ka rawaito shi a ruwaya, kowa ya rawaito, ko a samu kuskure a wurin ko mai gaskiya ne, sai ba za mu tsaya muna duba shi wane ne wane ne wane. So mun yi maganganu a wasu guraren irin waɗannan littattafan, amin, irin wayannan hadisan da irin wayannan ruwayoyin, ya kamata mu samu su road block, ya kamata mu samu su abin da zai ringa wanke mana su, don ya abin da zai shiga kwakwalwar mai zama sahihi ne, ya dace da Alkur'ani. Wannan ba zai yiwu ba dole sai da karatu dan uwa. Akwai karatu iri biyu ne. Akwai karatun da ya zama to zai zama maka fanni, wanda ba dole ba ne, ba wanda ya wajabta maka ka zama malami, ka karanta, ka zama masanin larabci, ka zama masanin falsafa, ka zama masanin irfanin nazari. Ba wanda ya wajabta maka wannan. Hatta ilmul kalam ba wanda ya wajabta maka dole sai ka kware akan ilmul kalam, ka zama expert akan ilmul kalam, ba wanda ya wajabta maka haka. Amma tilas ne abin da ya shafe ka, wanda wasila ne na aikin ka, sai ka san shi. Abin da duk ya zama dole ne ba za ka iya aikata shi ba sai ka sani, to baka da uzurin rashin sanin shi. Ba ni da lokaci, wannan kuma ba za ka je ma Allah da shi ranar lahira ya saurare ka ba. In kai ba daidai ba, aka ce dan me kai ba daidai ba? Ban je makaranta ba. Dan me baka je makaranta ba? Ba ni da lokaci. Kana sai Allah ce to je wuce aljanna. No, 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 dole ka je gidan kanka lokaci. Kai ai dan lahira ne, ka san wannan tun a duniya, ba dan duniya ba ne. Dole ka keɓe ma kanka wani lokaci na musamman wanda zaka fahimci addinin ka. Ta hanyoyin sanin addini suna nan daban-daban. Saboda haka nan a mu namu responsibility din mu yi makaranta, namu responsibility din mu buɗe majalis. In mun ya kare mun ne namu har ranar lahira. Ko kuma naku responsibilities din Shine ku amfana da wannan wuraren. Kun amfana da su ba ku amfana da su, wannan kuma ya rage naku. Mu dai mun riga mun sauke nan, mun yi tasisin waɗannan wuraren, mun arraza kanmu, mun kawo kanmu zuwa gare ku, ba mu kuma kallafa muku abin da ya zama muku wajibi ba. Ba mu kallafa muku ba, ba mu ɗora muku wahala in ka zo sai kai mana hidima ba, ba mu buɗe wata gona mu ce in ka zo sai kai noma ba. Mu a wasu abubuwan da muka sani sai da muka yi noma, sai da muka yi noma. Na kasance ina ɗaukan abu, wannan hanyar da kace ganin ta nan da ta ratsa zariyar nan wajen shagalin ku nan go, inda aka yi shagalin ku yanzu duk da babu wannan. Duk abin da yake lokacin hanyar ba mai biyu ba ne, mai ɗaya ne. Cikin gari mu shiga, mu ratsa cikin jeji, kai mu fada cikin jeji. Makarantar mu tana can wajen kan fage ne, amma daga nan muke ratsuwa a kafa, mu zo mu ratsa gonan nan, a mu zo kai mu ratsa cikin jejin nan, mu shiga ciki, mu je mai aiki tun safe har yamma. Sannan kuma a ɗoro mana wani lokacin gero, wani lokaci a ɗoro maka da duk mu za mu ɗebo, ba wata mota ko wani babur da ke ɗebo ko keke ba. Mu muke dako abin da za a zo mu baje shi, mu kwashe kuma da yamma. Da safe mu fitar da shi kafin mu tafi gona, da yamma kuma mu kwashe shi ya bushe, mu buge. Sannan mu za mu zo mu ringa dura a buhunhuna din, saboda mu ake dafa ma muna ci. Tuwon nan shi za a yi maka tuwon dawa da safe, tuwon dawa da daddare, da rana kuma ka nemi wani abin da za ka ci da kanka. Amma tuwon dawa da safe, tuwon dawa da rana, miyan kuka. A sati ɗin nan za a samu ta rana maka miyan kubewa busasshiya. Amma ko miyan kubewa dan ya kaga ka kawo an yi ta, to an shuka ta a gona kayan ko to ranar za ku sha miyan kubewa busasshiya. Amma in ba haka nan ba, wani lokaci miyan kubewa ɗanya, amma miyan kubewa busasshiya wannan ana sai ana a iya sai a yi mana, amma galibi miyan kuka da safe ladi da rubutun sha ma ake yin sanwansa, tuwon ma da rubutun sha ake sanwansa. Haka muka yi rayuwa mai yawa na karatun allo da wasu karatun littattafai, haka muka rayu. Sai mun ratsa da dawa nan wani a kowane gidan matan banza nan, in ka tsallaka gwargwaje, a nan muke saukewa mu sha ruwa. Akwai randan su mai sanyi, mu sha ruwa mai sanyi, sannan mu ɗauka kuma ka ji kanka baka iya kwana. In ka sauke sai ka huta, sannan sai a ɗora ma kuma ku ta tafiya, ku ta tafiya, ku ta tafiya har sai kun je makaranta. Kilomitoci ne masu yawa, kilomita 20 da wani abu a ƙafa. Babu wannan yanzu. Kuɗin ma islamiyya baka biya, kuɗin yara, kuɗin makaranta ba wanda ya tayar dan baka biya kuɗin makaranta ba, kai su Malam Ibrahim ba su koro maka yaro ba. Haka ne, saboda ba mu jingina makarantar akan sai ka biya kuɗin ba. To an ce sai an biya, rigima za a yi. Amma an ka biya, akwai abin da za a yi, ga ruwa nan, ga wuri nan, ga banɗaki nan, ga everything bakin gwargwado. Masu hali daga cikin ku shine wayanda suke taimaka mana da irin abin da ya zama. Ba mu tilasta ma mutane, su ba masu halin ba mu tilasta musu. Wani lokacin su za su gani haka. So ku ya zamanto kuna amfana da yanayin. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya albarka kan abin da muka ji, wanda daidai ne, wanda ko yake kuskure ne, Allah ya mana muwafaka dan alfarma manzon sa sallallahu alaihi wa alihi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.
Na'am. Allahumma salli ala